بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin sharhu Manzumatul Ha'iya. Karatunmu na yau, kamar da mai kallo zai gani da mai sauraro, shine suwaye khawarij a musulunci. Sabida a wannan zamani an raba khawarij gida biyu, kowa ya ga dama sai amfani da wanda yake so. Don mun ji wasu suna kira mu khawarij. To idan ka ji wani ya kira mu khawarij, abin da yake kanka dole ka yi abin da Allah ya ɗaura mu a Kur'ani a ka'ida. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ka'ida ne wannan, sharadi ne da kowa ya kamata ya amfani da shi a rayuwa. Duk lokacin da wani ya zo maka da mummunan labari, sai Allah ya kira shi fasiki, ko babanka ne ko malaminka ne. Idan ya zo maka labari akan wani mummunan labari, Allah ya ce sunan shi fasiki, sai Allah ya ce fatabayyanu, to ku ce ya kawo me? Ya kawo dalili. Ku nima dalilin magan da ya faɗa. Girman mutum, shekarun mutum, furfuran mutum bai sa in yi magana kawai a sake aina a addinin musulunci. A in dai za ka yi magana akan mutum, dole ka faɗa adalci, dole ka faɗa gaskiya. Idan kai saɓanin haka kuma fa, sai ka kawo dalili. Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalati, to da kar ku faɗa mutane akan me? Akan rashin sani. Kaka damu da fufuran mutum kowaye, in ya zo maka da shi ka ce me? Ya yi maka bayani. Wanda suke kira mu khawarij, sai ka ce su maka bayani ta yaya muka zama khawarij. Ku fahimta? Sai Allah ya ce kar ku faɗa mutane a halin ba ku sani ba. Ka ji an kira mu khawarij, ka je kai ta zagi, kai ta tsinewa, ka kana me? Ka kana ɗiban alhaki ne. Kaga wancan mai farin furfurar shi me shi ya ja maka masifa. To ka'ida a musulunci, ko mun girman mutum ya zo da labari sai ya me? Sai ya bayyana. Idan ya faɗa gaskiya, wannan maganan fasikanci ta sauka a kan shi. Amma idan ya zama ba haka ba ne fa, to alƙali zai masa bulala, ko wane ne. Fatusbihu ala ma fa'altun nadimin. Allah ya ce kar ka zo kai nadama akan abin da kuka aikata. An kira mu khawarij, an kira mu Boko Haram, ka zo ka yi bidiyo kana ta zagi, kana ta zagi, can sai Allah ya bayyana maka cewa ashe ƙarya ake yi. To haka zaka zo kai nadama. Wancan sati akwai wasu da suka dinga zage-zage, daga ƙarshe suka zo suna me? Suna ba da haƙuri, suna nadama akan abin da suka aikata. To kaga wani labari ne ya zo musu, ba su me? Basu tantance ba. Saboda haka wannan shine ka'idan da muke rayuwa shi a musulunci. Kowane ne idan ya zo da labari, sunan shi fasiki, ko mahaifinmu ne, sai ya bayyana, sai mun ga dalili ya bayyana kafin nan kalmar fasikanci ta me? Ta sauka a kansa. To za mu shiga cikin maudu'inmu, su wane ne khawarij? Za mu je mu ji mai malaman musulunci suka yi magana akan khawarij. Akwai sharhul lamiya da wani malami ya yi a ciki, sai ya buɗe babi yake cewa haqiqatul khawarij wa sababu tasmiyatihim bidhalika. Haƙiƙanin su waye khawarij. Dan gobe in ka ji wani ya ce mana mu khawarij ne, to yanzu kana da ilimi, ba zai shashantar da kai ba, ba zai wawancar da kai ba. Za mu kawo maka tarihinsu ne a mukhtasar, yadda za ka me? Za ka iya magani a ko'ina ka shiga. Duk inda ka shiga aka ce ga wani malami yana wa'azi, sai aka ce dan Boko Haram ne, khawarij ce, to yanzu kai ma kana da ilimi, ba jahili ba, sai ka auna. In an faɗa ya dace sai ka ɗauka, in bai dace ba sai ka ajiye. Yake cewa ya ƙulu Abu Hasan al-Ash'ari, Abu Hasan al-Ash'ari yake cewa inna ismal khawarij yaqau ala tilka al-ta'ifa allati kharajat ala rabi'il khulafa'i rashidin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa ardahu. Yake cewa khawarij su ne wa'annan mutane, ƙungiya da suka yi tawaye wa Sayyidina Ali a lokacin mai khilafance shi. Ko fahimta? Khawarij su ne mai Wanda suka yi wa Sayyidina Aliyu tawaye a lokacin mai khalifancinsa. A lokacin da aka yi Sayyidina Usman, sai sahabbai suka zaɓa Sayyidina Aliyu a cikin mai shugabansu na gaba. To sai Khawarij, abin da ya faru ya faru, suka yi tawaye wa Sayyidina Aliyu. Sai ka cewa wa bayyana anna sababal ladhi sammu min ajlihi Khawarij, qala li khurujihim ala Ali Abi Talib lamma hakkama. Dalilin da yasa Khawarij suka yi wa Sayyidina Aliyu tawaye, lokacin Sayyidina Aliyu yayi hukunci. Ana yaƙi tsakanin musulmai da musulmai, sai Sayyidina Aliyu suka yarda cewa a aikawa ne, a aikawa ne, su je su tattauna a samu mafita. To sai suka waye suka ce wannan aikin da aka yi kafirci ne, suka kafirta waye? Sayyidina Aliyu, kuma suka yi masa tawaye. Ko da suka kafirta Sayyidina Aliyu, ba sahabin da ya kafirta su, ba malam musulunci salaf da ya kafirta khawarij. Shi ma Sayyidina Aliyu bai yaƙe su ba sai da suka yaƙe shi. So sai suka ja jikin, sai suka zama khawarij, wata suka fita ga cikin me, a ƙarƙashin mulkin Sayyidina Aliyu. Wannan su ake kira waye? Su ake kira khawarij. Yake cewa ay radiya bi qadiyati tahkim wa sayatina anna al khawarij minhum man kaffara Ali bin Abi Talib. A cikin khawarij akwai wanda suka kafirta Sayyidina Aliyu. Ka taɓa ji mun kafirta Sayyidina Aliyu? To dan me aka kira mu khawarij? Wa minhum man fassaqahu, akwai wanda suka ce mushi fasiki. Ka taɓa ji mun ce wa Sayyidina Aliyu fasiki? To ta muka zama khawarij? Saboda wannan su ake kira khawarij, wanda suka fita a cikin mai mulkin sayyidina waye? Sayyidina Aliyu. Dala muna zaman Sayyidina Aliyu ne? To ta muka zama khawarij? To ba su da hujja. Mun ma Najeriya ga baki ɗaya ta haddi, mun ce har Saudiya, a je a ɗauko duk malamin da za a ɗauko, a zo a tabbatar da cewa demokradiyya addini ne in an isa. In aka yi wannan mun daina, shikenan magana. Ba wai ka zo kai ta ƙarya ba, kana ta surutu, wannan ba zai amfane ka ba. A je a ɗauko malamai ne su zo su ce mana ku zo mu zauna, wannan demokradiyya ba kafirci ba, musulunci ne, an gama. Amma in ba ku yi ba, kun ɓata lokacin ku ne. Duk zagin da za ku yi, duk shirin da za ku yi, komai za ku, kuna ɓata lokacin ku ne wallahi. A zo a zaunar da mu a ce mana demokradiyya musulunci ne, addini ne, Allah ya yarda da shi, manzo Allah ya yarda da shi, shikenan karatu ya ƙare. Mun sha faɗa, ita maganar aƙida ba da takobi ake yaƙanta ba, ba da shari ake yaƙanta ba. Lokacin da kuke shari, alkhairi yake zama mana. Wani bai san mu ba, yanzu ya san mu. Saka ba da shari ake yi ba, zama ake yi. Mun ce demokradiyya kafirci ne, shirka ne babba. Kawai in akwai wanda ya haife ya zo ya ce ba haka ba ne, ya kawo mana aya da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar magabata, shikenan karatu ya ƙare. Haka ake yi. Amma ba wai ajiya ta surutu ana me, ana shari ba, wannan ba zai amfani da komai ba. Mutane sun riga sun waye, yanzu ana zamanin karatu ne, ana zamanin bincike ne. Da za ka kunshe mutum ka gaya masa magana ya bi ka, yanzu sai ya bincike. Saboda haka wannan shine. Wa yaqulu Shahrastani fi ta'rif al-am lil khawarij. Shi kuma wannan malami zai zo ta'rifin khawarij sai ya ce kullu man kharaja ala imamil haqqi. Shi sai ya ce duk wanda ya tawaye wa shugaba na gaskiya. Ai ba za mu shiga wannan babin da ku ba. A ka ku ba za mu shiga babin wai shugaban ƙasa na ku waye. A'a, a tabbatar mai demokradiyya musulunci ya tuku. In ka tabbatar mai, suka tabbatar mai shugaba wannan Tinubu daidai yake Sayyidina Aliyu. In ka tabbatar da wannan, magana ya ƙare. Amma kana ta ƙaryan banza, ƙaryan hofi. Ka zo ka tabbatar cewa Tinubu daidai yake da Aliyu, irin mulkin Sayyidina Aliyu irin mulkin Tinubu ne. Ka tabbatar da cewa demokradiyya musulunci ne ba kafirci ba ne. Kawai abin da za ku yi a Najeriya ku huta kenan. Amma wannan surutai da zage-zage kuna ɓata lokacin ku ne, kuma dariya ake muku. Dan duk wanda ka je ya ce mana yan Boko Haram khawarij, hujja ta ƙare masa. Ko mun farin gemu sa, wallahi wallahi hujja ta ƙare masa. Ai budewa za ka yi ka ce a'a, wannan yaron ka cika zafi da yawa, demokradiyyar nan musulunci ne, sunna ce, Allah ya yarda da shi, manzon Allah ya yarda da shi. Sai ka ce mana a'a, Tinubu daidai yake da Sayyidina Aliyu, mulki shi daidai da Sayyidina Aliyu ne. Wannan shi za ka yi fa. In ba wannan kuka yi ba, kuna ɓata lokacin ku ne. Duk mitin ɗin da za ku kira, duk taron da za a yi, ana ɓata lokaci ne. Kawai a zo a gaya mana kawai gashi gashi, an gama karatu. Ni na ɗau alkawari a diran da aka fahimtar da ni cewa demokradiyya addini ce, musulunci ya yarda da ita, ni na alkawari zan fito in ta karatu, ina ba mutane haƙuri, ina cewa jiya mun ɓata, Jiya mun bata, ga daidai nan, amma ba ku kai ba, kuna ɓata lokacin ku ne. Yake cewa sunan da suka fita suka yi tawaye gwamnati ko shugaba na gaskiya. Sai a zo a tabbatar mana Tinubu demokradiyya shugaban gaskiya ne, shugaban musulunci ne. In ka tabbatar mana haka, shikenan, karatu ya kare. Allazi ittafaqa aljama'atu alaihi shine wanda gabaki ɗaya duniya suka yadda cewa shugaba ne. Da Allah, da aka zo zaɓen demokradiyya, akwai APC ko PDP? Babu. Duka kowa ya zaɓa Tinubu. Ba akwai PDP da APC ba? To yaushe aka ce an yi ijma'i a kansa? Yaushe aka ce an yi ittifaqi a kansa? A ba da Allah, ku dinga san me za ku dinga faɗa mana. Yake cewa fa innahu yusamma kharijiyan. Duk wanda akwai khalifan musulunci sai ya masa tawaye, sunansa me? Khawarij. Yau a ga mana na khalifan musulunci yake, kuma neman shi muke. In kuma Tinubu ne khalifan mu, to mu je a masa mubaya'a mana. Kawai ku rena mutane, kuna wawatar da talakawa. Kullum muna faɗa, matsalar Najeriya wallahi matsalar talaka ne. Duk da talaka ya buɗe baki ya fara tambaya me yasa aka yi kaza, shikenan mun warke. Idan ɗan siyasa ya sata kuɗi, kuɗin wa ya sata? Talaka. Idan malami ya je aka bashi kasan shi, kuɗin waye? Talaka. Ka tashi ka waye, kai suke mai da kai dabba, suke mai da kai bawa. Ka tashi ka waye, duk wanda ya maka abu tambaye shi me yasa kai kaza. Abin da muke so mutane su waye kenan. Mutane su waye, amma kullum a ta mai talaka wani abu, kullum a ta mai talaka wani abu, a ci kuɗinsa, kuma ba a so ya tunani ya dawo daidai. Saboda haka wannan shine. To an ce wanda wannan in ka fita akwai khalifan musulunci, in kai tawaye sunanka me? Khawarij. Sawa'un kharaja ayyama sahabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala al-a'immati rashidin aw kharaja ala man ba'dahu min al-a'immati tabi'ina lahum bil ihsani fi kulli zaman. Ko kuma in a lokacin Sayyidina Aliyu ne ma kai khawarij, sunanka khawarij. In ya har yanzu akwai da ce akwai daular musulunci, kai khawarij, kai fita ka ce kai tawaye, sunanka me? Khawarij. Suna rena mutane. Khawarij ma'anan shi da Hausa shine dan tawaye wa shugaban musulmai. Shine a gaya mana akwai shugaban musulmai a Najeriya? In akwai, ku zo ku faɗa mana mana. Akwai shugaban musulmai za mu dinga shiga cikin wannan bala'i da masifa? Ko ku ba ku abin junanku? Saboda haka kan gaida su da maka hankali. Khawarij shine wanda ya mamaye shugaban musulmai tawaye. Ni yanzu ina tunanin ko a Saudiya kai tawaye, sunanka ba khawarij ba ne. Eh, ko Saudiya yanzu ka ce kai tawaye ba za ka bi gwamnati, sunanka ba khawarij ba ne. Bandana kuma Najeriya. A zuwa mana karatu, a zuwa nuna mana khalifa, muna neman shi. Ba wanda sultan za ku dinga yi ba, ba shi za ku dinga yi malamai. Ku kamo hannunmu ku ce ga khalifan ka nan. Shikenan, ni kasuwa ma zan koma daga ranar ai. An gama dama. Ai da mutane ba san khalifan su ba ko? Muke so a nuna musu. Yawa, zuwa kama hannun mu a ce ga khalifan musulunci a Najeriya. Shikenan sai mu ce to gashi yanzu aiki ya da kanka, mu sai mu wuce. In ba nan ku yi kuna ɓata lokacin ku ne. Sai haka wannan shine wa ake kira khawarij. Shi yasa an gaji mutum ya ce mana mu khawarij ne, ko jahili ne, ko kuma ya sani yake danna sanin saboda abin duniya. Amma da aka zo zamanin demokradiyya, sai suka ba malaman kuɗi, suka rikita kwakwalwansu. Da yake malaman 'yan duniya ne, shaidanu, mutanen banza da wofi, sai aka ruɗe kwakwalwansu. Sai aka zo aka ce duk wanda ya ma gwamnatin demokradiyya tawaye su fito su ce khawarij ne. A ba malam, baka tsoron Allah ne? Akwai kiyama fa, akwai kiyama. Nawa aka baka da aka zo ka kira mu 'yan tawaye? Nawa aka baka da aka zo ka kira mu khawarij? Nawa ka samu malam? Suka lallata duniyan. Wai in kama shugaban demokradiyya tawaye, sai a ce sunanka me? Khawarij. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da kuka faɗa za a tsaye da mu da ku gaban Allah. Sannan a cikin aƙidun khawarij, su khawarij duk wanda ya aikata kaba'ir suna kafirta shi, kuma suna cewa zai dawwama a ina? A wutan jahannama. Da Allah ka mana kasa ɗaya da muka ce duk wani mazinaci ɗan wuta ne kuma kafiri ne. A kawo mana kasa ɗin da muka ce duk wani mai shan giya kafiri ne. A kawo mana kasa ɗin da muka ce duk wani mai ƙarya kafiri ne. A kawo mana kasa ɗin da muka ce duk wani ɗan luwaɗi kafiri ne. A kawo in an isa. Su khawarij in ka sha giya sunanka me? Kafiri, kuma ka dawwama a wuta. Mu kuma ba haka muke ba. Duk wanda ka ji mun ce kafiri ne, kafiri ne. Ana ta ihu wai waye suna wancan mai wasa da addinin? Alƙali. Wai mun kafirta alƙali.
Eh, mun kafirta, amma ba da abin da kuke nufi ba. Alƙali ko jahili ka tambaya ya san wasa yake da addini. Wanda ya wasa da addini, mai hukuncinsa? Ba shi da wata uzuri a wajen Allah. Ba ku karatu ba ne, ku je ku karanta Suratul Tauba mana. Muna ba su karatu ba, sun tsaya suna ta ɗimin jiki. Ku je ku karanta Suratul Tauba. Fadin Allah madaukakin sarki: abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taduru qad kafartum ba'da imanikum. Mu a wajen alƙali wasa yake da addini, izgili yake da addini. Kai a wajen ka din da ka ɗauka wannan kai ta shafa. Mu muna ga maka abin da muka sani ne. Kuma kowa za ka tambaya da za ka nuna mutane jama'a ba sai ka sai a cewa wannan ai malamin ai comedy ne. Comedy da addini? Da addini yake comedy? So da an mutane? Da kuma Ibn Kasir, ka je ƙarƙashin ayan, yake cewa: wa qala Abdullahi ibn Wahb akhbarani Hisham ibn Sa'd an Zaid ibn Aslam an Abdullahi Ibn Umar qala qala rajulun fi ghazwati Tabuk fi majlisin ma ra'aytu mithla qurra'ana ha'ula'i arghaba butunan wala akdhaba alsunan wala ajbana inda liqa. Ibn Kasir ya kawo isnadi, yake cewa lokacin da aka je yaƙin Tabuka, sai ga wani mutumi a cikin mutanen Madina yana cewa, kai, wannan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun iya cin abinci, ga su da ci, ga su da iya karatun Qur'ani, amma me ya ce in aka haɗu da waye, da abokanan gaba, sai su zo mai ragwage, sai zo mai ragwage. Ku ji ba, ku ji abin da ya faɗa ba, ku kiyaye. Sai kai ma ka auna da wannan abin da wannan alƙali yake wasa da addini, sai ka auna. Suka ce ba mu taɓa ganin irin wanda ya kai sahabbai cin abinci ba, amma kuma wajen haɗuwa fa sai ce ragwaye ne. Wannan kalmar fa kawai ya faɗa fa. Faqala rajulun fil masjid kadhabta walakinnaka munafiq. Yace ƙarya kake yi, kai munafiki ne. La ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni kan sai na ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ka faɗa. Fa balaga zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nazala alquran. Wannan mutum ya je ba manzon Allah labarin da wancan mutumin yayi, cewa ya sahabbai ragwage ne, abin da kawai faɗa ba kenan. Sai dai sa manzon Allah, sai faɗa manzon Allah, yana faɗa masa sai Qur'ani ta sauka. Qala Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar yana wajen, yake cewa wa ana ra'aituhu muta'alliqan bi aqabi naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tankubuhu alhijaratu wa huwa yaqul. Ayan ta sauka gaba ki ta kafirta mutumin. Kawai sai ya zo yana cikin takaici, yana riƙe abin nan din manzo Allah, manzo Allah yana jefar da shi gefe yana wucewa abinsa. Mutumin yana ta bugiya da dutse, manzo Allah ko kallon sa bai ba. Wa huwa yaqul, yana ce manzo Allah, ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai nishadi kawai muke, muna wasa ne. Da Allah an ce mai comedy me yake a wajen wa'azi? Ka kuma idan ba mu san me muke ba mana. Wannan sahabin ya ce kawai sabon manzon Allah menene? Ragwaye ne. Amma aya ta sako ta kafirta shi, sai gashi na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wallahi manzon Allah ba da gaske muke ba, wasa muke yi. Shi yasa ba a wasa da addini, kuma babu uzuri a wasa da addini. Shi yasa kaka ce wai me yasa ba mu nema uzuri? Babu uzuri ne. In kai wasa da addinin musulunci, kafiri, ka fita a musulunci, ga nassin Qur'ani. In ba karatu yake ba, kawo wata karatun. Mutane ba sa karatu sai surutun banza da wufi. Wa rasu nal abu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ka ji rahaman manzon Allah fa. Manzon Allah fa yana ganin mutumin nan da ya shiga takaici. Ma ya ce manzon Allah wallahi wasa nake yi, wasa nake yi, kawai mun yi saboda rage tafiya ne. Shi ko manzon Allah ya ce mishi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Manzon Allah ya karanta mishi ayi, yana cewa yanzu da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah kuke wasa, kuke isgilanci. Da Allah mai alƙali yake kare na mutanen hankali ma. Mutumin yana bin manzon Allah yana kuka. Manzon Allah ya ce la ta'tadiru, Allah ya ce kar ka kawo wata uzuri, kad kafartum ba da imanikum, ka fita a musulunci ba inda kai mumini ne. To a ga mana uzuri shi aka bashi. In za a ba da uzuri, wa za ba uzuri? Wannan uzuri shi za kullum muke son muke jan kunni yan Hausa fim, muke ce musu ku kiyaye.
Kullum ina ja musu kunni. Na rantsa da Allah, da ku wasa da ayan Kur'ani ko raka'a ɗaya ko gemu a fim, gwara kun yi me kun koma fim tsirara, wallahi ya fi muku alkhairi. Ka zo wai za a fim a sa maka gemu, in an gama fim a kwashe, wallahi kai arni ne, ka fita musulunci. In ka tambaye shi me zai ce maka? Ai wasa ne ko fim ne. Da ayoyin Allah ake fim? Mutane an bar ku ba karatu, kuna ta ba sadaka, suna sa sun muku shiru. Ko mutum ana sallah yanzu akwai wani shaƙi, in ya zo fitowa a fim ɗin sai ka ji na maƙe murya, a'udhu billah. Wai ustaz yake wa isgilanci. A addini kake wa isgilanci, kuma wallahi baka da imani. Mutane ba san me suke yi ba. Ko a zo kiran sallah a fim, shi ma da sunan me? Da sunan wasa. Ko ya aure a fim da sunan me? Wasa. Saki da sunan me? Wannan duk kafirci ne. Kuma duk malamin da ya ce ba haka ba ne, ya buɗe mana karatu ya gaya mana menene. Duk kafirci ne. Ba a wasa da addini. Shi yasa duk lokacin da ka ji a magana addini, ka kama kanka fa. Wancan sahabin, wancan mutumin, ku duban da yake manzo Allah yana kuka. Yace wasa muke yi, tafiya ne ta tsayi, muna so mu dan rage hanya da hira. Allah ya ce babu uzuri, ka zama kafiri. Amma wani dan iska sai ya zo ce muna kafirta mutane, da yake da kiki ne, jahili ne, bai san me Qur'ani ba. Mutane wallahi tallahi ba san me suke ba. Ka daina barin farin gemu yana rudan ka fa. A shi addini ba ruwansa da shekaru, ba ruwansa da farin gemun ka. A buɗe karanta kawai. Ilimi shine qala Allahu, qala Rasul, qala sahaba. Ba ma jin wani hayaniya mu, ba ka zo ka mana hayaniya ba wallahi. Shi yasa 'yan Najeriya su ne ba kansu wahala. A kira mu a zo a ce mana demokradiyya musulunci ya Tinubu shine amirin mu'minin, karatu ya kare. Amma in ba haka aka yi ba, aikin banza aka yi. Za a yi mitin ne a sha shayi a banza, da mu ba za mu sauka ba. Eh, a kanta za mu mutu, na rantse da Allah. Ma ji da kyau, ba inda za mu sauka, ba gudu ba ja da baya. Shi yasa in ma duk abin da ku haƙa rami ku sa mu a ciki, ko sama da ƙasa ta haɗu. Ba malam. Sai ka ji wani munafiki yana cewa ai mun yadda kafirci ne. Haka ga suna faɗa, ai mun yadda kafirci ne, shirka ce, mun yadda. To me yasa baka mutane wazi akai? Da kai da ɗarika kafirci ne, suna wazi akai ko ba sa yi? Sai da su wannan shirka masu carbi ne ko ba su da bindiga. Amma da yake shirka masu bindiga ne da masu dala, ai shiru suka yi matsiyata. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi. Ku zo kuma mutane wa'azi da sanyi mana, ku ce demokradiyya shirka ne. Mu mun yi zafi, mun ji mun yi zafi, kai kai sanyi. Wani masallaci a Najeriya ka ji ana cewa demokradiyya shirka ne? Ina ka taɓa jin wannan? Amma ɗarika fa, ka yan ɗarika Allah ya ƙara muku haƙuri. Wala ashe bayin Allah ne masu haƙuri. Wai abin da ɗarika suke faɗa wa izala jiya, wayoyin mu suke faɗa ma. Jiya fa da yan izala suka ce laya shirka ne, kaza shirka ne, yan da kuma suka ce musu yan ta'adda, yan Boko Haram, khawarij. Yau ma mun zo mun ce demokradiyya shirka, an ce wa khawarij, Boko Haram. Ayya, ina hankalinka yake da Allah? Ina hankalinka? Kowa an ce suna ƙaramin katanga mai daɗin haurawa ko? Kowa sai ka ji wani jahili bai san me yake addini ba. Ni ina tare da wane a wajen sukan ɗarika, matsiyaci. Ni ba ita kaɗai na karanta a makaranta ba, ba ita kaɗai na gani a Kur'ani ba. Shi yasa inda ɗarika suna ta fishi da ni a farkon al'amarin. A'a, ni karatun da zai Kur'ani gaba ki duk wata shirka sai mun kakkaɓe ta. Ƙarya ne, babu wata shirka da za mu bari. Ka ji a ina tare da kai wajen sukan ɗarika da shi'a da Kala Kato, munafiki yanzu baka zama ba. Eh, duk wata shirka mu zo mu danye ta kawai. Shine karatu. Shi yasa ba zan zo ina sukan ɗarika kaɗai ba, ya kuma faɗan gida kenan. Yasa muka ce wannan ɗaliban bayi ne, suna kare malaman da kujera da ƙungiya ne. Shine aikin su. To mu ba nan muke ba, malamin da muke karewa ba, ƙungiyar da muke karewa. Na rantsa da Allah, shirka ne a Qur'ani in muka karanta wallahi sai mun faɗa. Ba abin da ka isa ka yi. Su ma ji da kyau kenan, wallahi sai mun faɗa. Wallahi sai mun faɗa. Saboda haka in kuna so duk wannan abu ya ƙare, a mana karatu. Muna sauraron karatu, muna jin kowa, ba mu raina kowa ba. Ko malamin anguwar mu kace mu je mu same shi mana karatu akan demokradiyya, za mu je. Ba mu da zafin kai. Ba sai an je da nisa, ko malamin anguwar ku muka je ya ce to ku zo jahilai, za mu ce mun je, ba ku gane, mu ce mun yadda. Sai ce ai demokradiyyar nan ba haka ba, sai ce to yi mana bayani. Shikenan karatu ya ƙare. Amma ka je kana ihu, haba, kana bata lokacin ka ne fa. Haka bata lokacin su suke.
Sau haka wannan shine ya zama mutane ku zama mai a wayewan kai, ka waye kawai. In ka ji an ce khawarij, ana nufin wanda ya ma musulmi, shugaban musulmai mai tawaye. Sai mu tambaye ka, Tinubu shugaban musulmai ne ko shugaban demokradiyya? Sai ka mana bayani. Sai sa mun tawayen, ba za mu shirka ba, kuma ba ruwanmu da masu yin shirka. Wa bada bayyana wa bainakum al-adawata wal baghdha. Wallahi kiyayya da gaba ya fara tsakaninmu da ku, na rantsi da Allah, da ku da malamanku wallahi. Shi kuma talaka da yake miskini ba shi da tunani, wai an ce wannan shugabannin barayi ne, azzalimai ne, wa ma sai gansu da malaminka suna cin abinci. To shi malamin naka me? Abokin barawo menene? A ba kakku ne mutane hankali mana. Sai kuma an su zo mun bari suna muku wa'azi. Kai ba dan talaka baka san me yake maka ciwo ba. Su je su zauna su ci abinci tare, ya ibo na mai ya ba su, kuma kai ma an jima zo ce maka ha ba. Gaskiya yan Najeriya gaskiya ba ma su ma kai ba, ina ga mutuwa kai. A ba an yi bacci da yawa. Ai ƙarya kake maganka da yan demokradiyya sun hassaka maka, ka zo mun bari ka ce haka mana wazi, ka ce mana me? Shi duk wanda ya je ba wanda zai katu akan zalunci. Kaka je demokradiyya, zalunci ma ba zai yi ba. In ya rena ku ya mai da ku a tumaki, sai ce wannan matsalan fa mu ci da addu'a. Allah, addu'a ya fi ƙarfin komai. Ƙarya kake munafiki, ƙarya yake yi, ba shi aka yi shi ma. Cefanen gidansa me yasa bai mata addu'a ba? Dala cefanen gidansa addu'a yake ya yake yi? Sai da ayoyin Allah yake yi ya je ka cefane gida. Me yasa ku zauna gida kai addu'a ba? Talaka ka waye, matasa ku waye, ku zama kuna da yanci da Allah. Lokacin zama dolanci ya wuce, ya wuce. Ka waye da Allah. Malami an kawo shi ne ga maka abin da Allah ya sa ya zo da manzon Allah ya faɗa, in ba shi ba tashi ka ba shi waje da Allah, kai bata maka lokaci. Shekarun babu yawa, ka kusan zuwa kabari. Saboda haka shine kawai magana. Duk wanda ya isa ba zagi za ka yi ba. In ka haifu kawai buɗe littafi ka ce demokradiyya tauhidi ce, ka ce shugabanci, ka ce Tinubu shine me, shine khalifan musulmai. Ku daina kiran shi President Tinubu daga yau, ku kira shi me, khalifa. Sai mu san yadda gaske kuke yi, in ba ku kuna ɓata lokacin ku ne. Rabi haka shine, in Allah da zamu da karatu insha Allah. Na'am, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف حفظه الله تعالى. نعم. قول الناظم رحمه الله تعالى: وهو غير مخلوق، هذا رد على الجهمية ومن قال بوقفه. وقوله كلام ملكنا، الملك هو الملك، والله جل وعلا هو الملك. قال تعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وقال: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. فالله جل وعلا هو مالك الملك. وأما الملوك من بني آدم فإنما ملكهم عارية يؤتيها الله من يشاء منهم ثم ينزعها منهم ويعطيها للآخر، وهو من باب التداول.
Na'am. Malam ya ci gaba da mana bayani, yake cewa qaulun nazimi, faɗin wannan mai littafi mai annazmi shine dan gidan Abu Dawud As-Sijistani Abubakar, yake cewa wa qul ghairu makhluqin, kace lallai ba halitta bane. Hadha raddun ala jahmiya, wannan raddi ne zuwa ga waye? Ga jahmiya. Wallahi malaman farko, malaman salaf, idan bid'a ta shigo gari, idan shirka ta shigo gari, wallahi ba shiru suke yi ba. Kowane fanni zaka ji ana yakanta ne kawai. Zaka ji masallacin can ta ɗauka, can ta ɗauka, can ta ɗauka, can ta ɗauka. Amma sai gwamnati ta sai malaman ta mai da su 'yan banza. Sai ya zama idan shirka ta zo, idan bid'a ya zo, ba sa iya magana.
Sai dai a bar mutane ɗaiɗaiku su magana. To kai kuma in kai magana, sai wa'yancan malamai na gwamnati sai su tuna maka jahilai, sai ce gashi can bai son zaman lafiya, dan ta'adda ne, dan tada hayaniya ne. Haka ake yi, haka suka mai da duniya. Yayin da a ce kowane masallaci a Najeriya ana cewa demokradiyya shirka ne kadai, da Allah idan na zo na faɗa zan sabon abu? Ba zai zama sabon abu ba. Kuma kaɗai ake takulin me barna. Ita barna ta zo ya zama kowane malami na yakanta, amma duk malaman suna cikin ajuwan gwamnati. To ya za a yi? Kai talaka gashi ba daɗin duniya, gashi kawo jahilan malamai. Saboda haka wannan shine. To sai suke raddi, raddi suke yi. Shi yasa an ka duba ga wannan yi littafi kaza, wannan yi baitoci kaza, dan me? Dan ai raddin wannan muguwan aqida. Yanzu ko alqur'aniyin da suka zo, da Allah yaushe wani na masallacin ai magana can ana yi, kuma suna kusa da mutane. To yau in aka ji na ce Qur'anin ka, za a ce gaci na neman faɗa. Da Allah ka ji jahilai. Shi yasa Qur'aniyun ya kamata kowane masallaci a nan garin, in dai masallaci ne na Ahlus sunna da gaske ba na ƙungiya ba, ya kamata ka daga musu kafa. Mu mun ce a nemo mana su mu zauna da su mana. An ce suna kusa, ba a tsoron kowa. Duk wanda ya zo barna ana mai taka masa birki, ba da bindiga ba, da me? Da hujja ake yi. Ya zo ya zauna, ku kira mana yan Qur'aniyun, mala Awal ka nemo su, ko kuma mu je, ba abin da zai faru. Za mu je mu ce salamu alaikum, su ce wa alaikum salam, ce mun ji kuna batar da mutane kai tsaye. To sai wani kwana kwana ne? In ka je sayan abu kana mishi layi layi ne? Mun ji kuna batar da mutanen anguwa, kuna cewa babu hadisi. Haka ne, haka ne, to me dalilin ku? A zauna a yi magana na fahimta, ba na ƙure ba, ba na cin mutunci ba. Zauna, dalilin mu kaza kaza kaza, sai mu ce a ga wannan kaza kaza kaza. Shikenan masu sauraro sai su mai fahimta a tashi, shikenan. To amma shi duk wanda ba shi gaskiya kullum yake yi? Sai ta da hayaniya. Wallahi a baya yan ɗariku ne, yan bidi'a ne suke zuwa wajen gwamnati, amma sai da lallacewa waye malaman izala suke zuwa wajen gwamnati suke kai karan wani. Ka duba ga tsinanci da Allah. Da ɗan ɗarika ne in ka bige shi, ka bige shi ba aya ba hadisi, sai ya gudu wajen waye? Hukuma. Yau ɗan izala ne yake zuwa wajen hukuma. Haba ɗan izala, hujjanka ya ƙare ne? Karatun naka ya ƙare ne? Shi za ce ma 'yan anguwan nan su buɗe su kakkaɓa littafin su. Ami karatu, in kaje kana zagi kana ɓata lokacin ka ne. Ga masallacin mu nan, ga gidan mu, ka zo ka same mu. A zo a zo na ajiwa yake kan gaskiya. Amma kaje kana zage zage kana gulma kana ɓata lokacin ka ne. Sai ya ce wa man qala bi qawlihim, da duk wanda yake da ra'ayi ko magana irin na wa'annan ba a ɗaga musu kafa. Zuwa ake ai karatu a baje hujjoji kawai. Qala kato su zo a zauna, duk wani batacce a zo a zauna, haka ake. Mu ma an kana ganin mu batattu ne, zo ka same mu. Ka ce malam baka fahimta demokradiyyar ba, ya addini ce ita manzon Allah yi. Ba shi kenan ba? Kaga ko za ka rikici. Wa qawluhu kalamu malikina. Ka ce lalle lalle maganan Ubangiji ba halitta ba ne. Kun fahimta? Su jahamiya suna cewa wai Allah bai magana, wai ya halicci maganan shi ne. Wannan ƙarya ne. Allah yana magana da harafi da sauti. In aka ce magana babu sauti ya isa magana? Bai zama magana. In aka ce magana babu harafi ya kai magana? Bai kai magana ba. To su jami'a abin da suke yi kenan. Ai ya ce almaliku huwa almaliku huwa almalik. Shine Allah maɗaukaki, shine Allah sarki kenan, mabuwayi, mamallakin komai da kowa. Shi yake da mulki na gaskiya. Duk wata mulki wallahi ba ta gaskiya ba, sai mulkin waye? Sai mulkin Allah. Wallahu jalla wa ala huwal malik. Allah shine maɗaukaki, shine mai sarki na gaskiya. To ni shi nake tsoro ba wa'annan jabin ba. Ba malam. Aka ma rena mun hankali. Wai yanzu ina tsoron wa'annan da yake da shekara 4 ko tenuwan ko 4, in ya ƙoƙari ya 8 ko sai yanzu in ji tsoron sa. Bayan zan je in samu wanda shi ba shi ya tenuwa. Haba, ina kwakwalwanka yake ne? Ina kwakwalwanka yake? Wannan da ya tenuwan da ya gama tenuwan, ni da shi watan za a tashi ba ma nan. Za a tashi ba mai ba ma nan. Kafin wannan ya zo waye a wajen? Ya wuce ko bai wuce ba? To da Allah ba rashin hankali bai ka ji tsoronsa? Shi kuma Allah bai wucewa, kuma mulkinsa dawwamammiya ce. To ni wannan Allah nake tsoro, ba wannan ba, wannan ba na tsoronsa wallahi, ba abin da ya haɗa ni da shi. Mala yake cewa qala ta'ala, Allah yana cewa tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakallazi biyadihi almulk.
Albarka ko ya tabbata ga Allah, ko kuma albarka daga Allah ne, wannan wanda mai mulki yake hannunsa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah mai iko ne akan komai, komai da ka sani. Kaga zo ka ce a wayannan suna da kaza, ku ba ku da kaza. A shi Allah addini yake so a tsayar. Mu tsayar da addini, za ku sha mamaki. A zuwa addini da gaske komai zai wuce. Wa qala, yake cewa Allah yana cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yace ka ce Allahumma, lalle Allah malikal mulki, shine mamallakin duk wani mai mulki da ake shi a nan duniya. Duk wani mai mulki daga wane ne? Daga mulkin Allah ne. Tutil mulka man tasha'u, ya Allah kana ba mulki ga wanda ka ga dama, ba ga wanda ka so ba. Sha'a ba ma'anan so ba ne, ganin dama ne. In ka ce Allah yana ba mulki wanda ya so, wannan kuskure ne, domin arna suna samun mulki, kuma Allah ya ce bai san arna. To kaga ka lalata fasara. Allah yana ba da mulki ne ga wanda ya ga dama. Shi yasa yake ba arna, yake ba dan demokradiya, yake ba kowa, shi ya ga dama ya wannan. Kamar da yake ba arne ruwa, yake ba yan demokradiya ruwa, duk ganin damansa ne. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma lalle Allah kana me ƙwace mulki ga wanda kaga dama. Sai ba arni ya amsa, sai ba yan demokradiya ya amsa. Yawwa, mulkin na Allah ne malam, mulki ba na wani ba ne. Kai kawai ka bi Allah. Yace wa tu'izzu man tasha, Allah kana ɗaukaka wanda kaga dama. Eh, sai ga arni a unguwanku shi ya fi ku kuɗi, shi ya fi ku izza, shi ya fi ku mulki. Wannan duk ganin daman Allah ne, ba wai dan Allah yana son shi ba. Wa tuzillu man tasha, kuma Allah kai kake kaskantar wanda kaga dama. Za ka yi ganin arne da izza, ga musulmi da me da kaskanci. Wannan ganin daman Allah ne, ba wai dan arnan ya fi musulmin ba, ba wai dan arna ya fi waye musulmin ba. Biyadikal khair, ya Allah duk wani alkhairi daga wajenka ne. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah kai mai iko ne akan komai. Yace fallahu jalla wa ala huwa malikul mulk, Allah shi ke baga mulki. Wa ammal muluku min bani adam, ya ce amma ga sarakuna na cikin 'yan duniya, wannan sarakunan da ake a duniya ko masu shugabannin nan duniya, fa inna ma mulkuhum ariya, mulkin su mai na kasassiyar mulki ce, mulkin su bai kai mulkin Allah ba. Kuma zaka sha labari ko kai da ko baka yadda ba, muka je lahira za ka gani, za ka ga me zai faru a lahira. Allah ya ce yu'ti Allah, mala ce yu'ti Allahu man yasha'u minhum, yana ba bayinsa mulki wanda ya ga dama a cikin su, thumma yanzi'uha minhum, sannan ya ƙwace a wajen su, wa yutiha lil akhar, ya ba wani. Shi yasa dan kaga wai mutum ya je yayi tsaya a takarar demokradiya, takarar kafirci, wai ya ci zaɓe, kai da yake sakare baka san me alkhairi a wajen Allah, ka ce kai wannan fa Allah ya duba masa. Wallahi muna zaune yanzu ya zama chairman, hayya baka san bala'in da yake ciki ba ne. Da haka babu wani abun burgewa a ciki, babu wani abu mai a zo a gani. Saboda Allah yana kwacen mulki ya ba wani. Fa huwa min babi tadawuli, shi mulki wani abu ne mai kai da komowa. Yau tana hannunka ko tana me da ƙasar nan a hannun musulmai take, tana ƙashin daular Usmaniya. Lokacin da me Binin Fodi ya ci ƙasan a hannun shi take. Lokacin da jikoki suka yi wasa suka sa shirka fa, sai Allah ya ƙwace ya ba me, ya ba turawa. To mu ma yanzu kai da muke ku zo mu addini, Allah zai kwato ya ba mu. Kar ku damu da wannan abin da suke da shi, duk ƙaryan banza ne, ƙaryan hofi ne. Shi Allah bai duba zuci, bai duba komai, me yake duba? Zuciya, aikin me kake a zuciyanka. Kada ka damu da tanadi, kaka ce ai kaza ai kaza, duk aikin banza aikin wofi ne. Wannan ba shi da wani tasiri a wajen Allah. Shi yasa mulki ba ta dawwama, mulki ba ta dawwama wallahi. Li kulli shay'in idza ma tamma nuqsanun, duk abin da ya cika zai me zuba. Ka yi ruwa ka sa a kofi, in ya cika me zai yi? Zuba zai yi. Wannan shi ne. Shi yasa duk wani da ka sani bai dawwama. Na'am.
نعم. أما الملك الثالث الدائم الذي لا يزول وهو ملك الله جل وعلا. وحين تقوم الساعة يقول الله جل وعلا: لمن الملك اليوم؟ فلا أحد يجيب ولا أحد يتكلم. فلو كان.
لي؟ ثم يجيب الله جل وعلا نفسه فيقول: لله الواحد القهار. ولا أحد يعارض في هذا، فالملك لله جل وعلا، وإنما يهب من يشاء شيئا من الملك مدة محددة، ثم إما يموت أو يؤخذ منه الملك وينزع بالقوة.
Na'am. Mala ya ce ammal mulku thabit, amma cikakken mulki wanda zai dawwama, adda'im dawwamamme, allazi la yazulu, wanda bai gushewa. Duk wani mulki na duniya wallahi na gushewa. Kai ma mai mulkin zaka me? Zaka da ita kanta duniya me za a tashi bata nan. Yake cewa la yazulu fa huwa mulkul lahi, mulkin Allah ne kadai bai gushewa. Yanzu wanda ya sauna wancan dan dauran dala, akwai wani taro da aka yi a Kano, ka gan shi a wajen? Ko shekara ɗaya da biyu bai sauka ba, amma an taron wa'annan 'yan demokuraɗiyya a garin Kano, kowa ya je, amma na ɗan daura yake. Amma jiya da yake kai fa, ko motsi za a yi sai da shi. To lala ko wannan bai sai ishe ka aya ba. Jiya kana kai, in tari za a Najeriya sai ka sani. Yau kuma an je taro irin naku 'yan demokuraɗiyya ba kama a wajen, har an manta da kai. Allah ya sauke, mutane ba sa tunani. Yake cewa wa hina taqumu as-sa'atu yaqulu Allahu jalla wa ala, lokacin da kiyama za ta tashi, ran tashin kiyama Allah zai ce limanil mulkul yau, zai tara duniya gabaki ɗaya. Allah ya ce yau mulki na wane ne? Shaɓi da ina yin demokradiya su an riga an sa su a wuta ma tuntuni tuntuni an zuba su wuta. Saboda su mushrikai a lahira Allah bai ma auna ayyukansu. Ka san me ake magana? Shirka ake magana. Mushriki ba auna aikinsa, ana zuwa wutan jahannama nan te haka haka sai a jefa shi ciki. Wannan shirka fa muke cewa a daina, kuma wai ake so wai a zazzage mu, saboda mutum bai san me yake yi ba. Fala ahada yujibu, ba wanda ya isa ya magana rana. Allah tambaya zai yau mulki na waye? Shiru zaka ji. Ina Fir'auna? Ina bai sai magana ba wallahi. Ina na Marudu? Babu wanda ya isa ya magana. Ina Obasanjo? Tuntuni daman ba musulunta ya ba, ya cikin daman. Wala ahada ya takallam, ba wanda yake magana. Za a yi shiru, za a yi tsit, mai anguwa ma shiru zai yi, ko zai magana? Falau kana li ahadin da'awa la qala, da akwai mai abin cewa da ya ce ranar, wallahi ba wanda ya isa magana. Allah ya ce zaka ji filin kiyama yi shiru, duk wannan surutun bakin namu dan adam da rashin ji, shiru zai yi. Sai la qala al mulku li, da akwai mai iko a ranar sai ce Allah ni ne. Cabbi jam. Thumma yujibu Allah, da Allah ya ji kowa ya tsit, jalla wa ala, Allah maɗaukaki wanda shi mu muke tsoro. Kai kuma kana tsoron masu bindiga, mu Allah muke tsoro ba masu bindiga ba. Sai Allah ya ba kanshi ansa, nafsahu fa yaqul, sai Allah ya ce lillahi alwahidul qahhar, yau mulki nawa ne ni kaɗai mabuwayi. Allah fa za mu haɗe shi. Wannan fa muke cewa kakkai kakkai masa shirka, ka ji mulkinsa, ka ji ƙarfinsa, kai kuma ka rantsa sai ka fi masu bindiga. Ha ba Allah ba kawo kanka karatu ba. Wala ahada yu'aridu fi hadha, duk duniya ba wanda ya isa me ya karyata wannan. Baka isa ba ka ce a a muka je lahira su Tinubu za su yi magana, ƙarya kake. Ba su isa su yi magana, Obasanjo bai isa ba, mai anguwa ma shiru zai yi. An je asalin gaban waye? Babban sarkin. Fal mulku lillahi jalla wa ala, mulki na Allah ne shi kadai. Wa inna ma yahabu man yasha'u shay'an min al-mulki muddatan muhaddada. Ngo Allah ya baka mulki a nan duniya, ya baka mulki ne yayi haddada lokaci. Wato zai baka mulki ko na shekara kaza, ko na wata kaza, ko na century kaza, amma dai mulkin ka ba zai dawwama ba. Sai Allah sai malai ce thumma imma an yamut, ko ka mutu akan mulkin, aw yu'khadhu minhu al-mulk, ko kuma a ƙwace mulkin a hannunka, wa yunza'u bil quwwa, a fisge ta da ƙarfi. Sai ma ana demokradiya, in ya fi ka iya cuwa-cuwa ko ya fi ka shirka, bokan shi ya fi naka aiki, kana zaune kai tenuwa ɗaya. Yanzu idan bokan wannan da wanda yake kai bai kai bokan wanda yake nima ba, sai a kada wannan.
Wa'annan mushrikan ma kake zuwa kake karewa? Ka isa ce a cikin 'yan siyasan ka fito guda ɗaya wanda baya shirka ne? Mushrikai shaidanu wa ma wurin da su ake ganin malami. Wannan abu yana tamun da hankali. To kuna cin abinci a plate ɗaya, ina za ka yi masa wa'azi? Ina za ka ci ji tsoron Allah? Za ku duba duk wayannan malaman da kuke ganin su da wayannan 'yan demokradiyya, na rantse da Allah ba sa yi wa'azin zalunci. Ba sa iya wa'azin zalunci. Saboda ba zai yi sai shi ma mai azzalimi ne, shi yasa ba zai iya yi ba. Na'am.
نعم. قول الناظم رحمه الله تعالى لذلك، أي بأن القرآن غير مخلوق. قوله دان الأتقياء يعني اعتقد الأتقياء من الأئمة هذا القول.
Na'am. Malik ya cewa qaulun nazim, faɗin nazim rahimahullahu ta'ala bidhalika, ai da haka ne, ai bi annal qur'ana ghayr makhluq, cewa qur'ani maganan Allah ne. Qauluhu dana al-atqiyaqu ai itaqada al-atqiyaqu, shine malaman farko, malaman da manzon Allah ya musu shaida da alkhairi. Duka aqidan su menene? Aqidan su shine me? Shine qur'ani maganan Allah ne. A cikin su akwai Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad. Duk suna da aqidan cewa me? Qur'ani maganan Allah ne. Kuma duk cikin su ba wanda ya ce me, ba wanda ya ce qur'ani me halitta ne. Na'am, itaqada atyaqu min al-a'immati hadha al-qawl. Wannan shine aqidan su. Shi yasa an kaji yana cewa wai dai magana aqida, wannan bai san me yake yi ba. Ba zai yi ba. Aqida sun riga sun lallata, wannan ya zo da nashi, wannan ya zo da nashi. Kuma kai ka ce a dai magana aqida, to amma mutane su tafi ta kenan ko? Sai ka ji jahili. Ana magana aqida ce kai kun cika hayaniya, ba dai saɓani ba ne, kowa da nashi. Wannan jahili ne bai san me yake yi ba. Baka san me kake ba. Ita kura ita me addini sai an bayyana wa mutane. Kuma kai da ka rudu da yawa, ba inda aka fi yawa ba. Ba inda aka fi yawa ba. Akwai wata muna sai wani ɗan ɗarika ya shigo ana tattaunawa shi. Sai yake cewa wallahi ni ɗan ɗarika ne. Ya ce amma wallahi ku kaɗai kuke kan gaskiya. Ya ce matsalan ba ku da yawa. In aka kashe ku ya zan yi? Ya ce to ku bar mu je mu ɗan sheƙe ayanmu za mu dawo. Ya ce duk wani izala da wani, ya ce duk ƙarya suke, duk ƙarya ne. Ya ce ni dai yanzu ku bani ba zan iya shiga cikin ku ba, sai kun yawa zan dawo. Ya ce ku zama mana na farko farko, in an gama da ku mu za mu zo. Ya ce amma wallahi tallahi akan gaskiya kuke. To me ake tsoro? Ai ba ku da yawa, ku nawa ne, kaza ne, kaza ne. A'a, da manzo Allah ya fara musulunci su nawa ne? Su biyu ne. Sai matan shi su uku. Sai Abubakar, sai Sayyidina Aliyu. Lokacin Sayyidina Aliyu yana yaro. Yanzu musulmai nawa ne a duniya? Za ka yi irga? Ba za ka yi irga ba. To haka ita gaskiya take. Ita gaskiya in ta zo murƙushe ƙarya take, sai a tashi ba ita kwata-kwata. Saboda haka duk wani gaskiya ko wata abu za ga an fara daga me? Kaɗan ne, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku. Daman ba inda za a zo da gaskiya mutane da yawa su zo, ba zai yi ba. Sai shi a ɗabi'ar ɗan adam bai son gaskiya. Ɗan adam ba, in kana so ku ɓata ɗan adam, kar ka gaya masa me gaskiya kawai. Dole in ka zauna ka gaya mishi abin da yake so, to shikenan kai ne abokinsa, kai ne malaminsa, kai ne kafi kowa gaskiya. Amma za ku zauna shi ka ce wannan abin da kake bid'a ne, wannan haramun ne, wannan shirka ne, to fa zai watse ya baka waje. Domin shi ɗan adam abin da ya jahilta sai ya dinga faɗa da shi, abin da zai amfane shi sai ya dinga faɗa da shi, amma abin da zai halaka shi fa shi yake buƙata. Na'am.
نعم. قوله وأفصحوا أي أظهروا للناس وقالوا القرآن منزل غير مخلوق، لم يسكتوا ويقولوا هذه آراؤنا وتركوا الناس على حرية الكلمة وحرية الرأي، بل إنهم أفصحوا غاية الإفصاح وناظروا وجادلوا وألفوا وكتبوا في رد هذا القول لخطورته وشناعته ولما فيه من تنقص لله جل وعلا، فلا يسمع أهل العلم فلا يسع أهل العلم أن يسكتوا عن هذا القول أو يتساهلوا فيه.
Fala yasa'u. Na'am. Mala yake cewa wa qawluhu wa afsahu ay azharuhu linnas.
Lokacin da malaman farko suka tabbatar cewa Qur'ani maganan Allah ne, sai wasu mutane suka fito suka ce Qur'ani halitta ne, ba shi suka yi ba. Sai suka dinga ma mutane bayani, suka dinga wa mutane bayani. Haka ake kau da barna. Za a yi ta bayani, za a yi ta bayani, za a yi ta bayani, to sai ga barna ta me ta kau. Amma ka koma kana ta zagi, kana ta sharhi, kana ta sharri, kana ta zagi, ba zai maganin komai ba, zai ƙara wa abin ma barna ne. Shi yasa malaman farko ba haka suke ba, bayani suke yi. In ka ce kaza, sai a ce ba gaskiya ba ne, ga wanda yake gaskiya, saboda Allah ya ce, saboda manzon Allah ya ce. To wannan shine addini. Amma kai ta zage zage, kana ɓata lokacinka ne. Wa qalu alqur'anu munazzalun ghairu makhluqin. Suke cewa ita Qur'ani saukakke ne daga wajen Allah, ba halitta ba ne. Saboda haka Qur'ani maganan Allah ne, ba halittan Allah ba. Lam yaskutu wa yaqulu hadhihi ara'un. Wasu bai shiru sun ce me kawai wannan ai ra'ayoyin mutane ne, kuma kowa yana nashi fahimtan ku. Ka zama da muke ciki kenan. In ka zo kana gana kan ɗarika, shi a Kala Kato, Kadiriya, sai a ce me wai fahimta ne ya sha bamban. Ba ma ai duk musulmi, ai duk addini ɗaya kuke da kai da su, ba da mu ba. Mu ba wanda muke addini ɗaya da shi. Dan ɗarika addinin mu ɗaya ba ɗaya da ɗan ɗarika, addinin shi daban, namu daban. Ɗan Shi'a addininsa daban, namu daban. Ɗan demokradiyya addininsu daban, namu daban. Ba wanda muke haɗa addini da shi sai wanda ya yi addini kitabu wa sunna da kuma irin na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tarakun nasa, kaga ba su ƙyale mutane ba, ba a ƙyale mutane. Idan barna ta fito, ba ƙyale mutane ake ba, za a yi ta musu bayani ne. Bayani wanne? Bayani mai daɗi, shine bayani da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bayani da hayaniya ba. Ala hurriyatil kalima, akan yanci na me? Na magana. Wa hurriyatul ra'ayi, akan yanci na me? Na ra'ayi. Ba sa cewa kowa yana da hurriya, kowa yana da freedom of speech, babu a musulunci. Ba sa cewa kowa yana da me? Freedom na ra'ayi, kowa ra'ayinsa zai bi, wannan duk ba shi a musulunci. Bal innahum afsahu ghayatal ifsahi. Wayannan malamai sun yi bayani matuƙa, sun yi bayani sosai. A cikin bayanin nasu ma, littafin da muke karantawa ko, ya ce wa nazaru wa jadalu, suka yi munazara, suka tsaya suka tattauna da waye? Da wa'annan. Shi asali mujadala da munazara ba asali a musulunci ba ne, sai buƙata ya kai ake yi. Asali ba shi ba ne, sai buƙata ya kai me? Ya kai ake yi. Shi sa malamai daga cikin malaman salaf suka kyamaci me? Munazara, mujadala. To za a zo ana magana jayayya ne, to jayayya kuma addini me ya kawo wannan? Wani sai a tashi ba a fahimta ba, wani a tashi ana zage zage. To shi yasa ba sa sa shi a farko, bayani ake mutum. Na biyu, in yana buƙata a me? A yi munazara, a kaza, sai a yi, amma ta ma me? Ta inda ya dace da tsari mai kyau. Ba ka zuwa ka ce za a ƙura mutum. Wannan kuskure da mutane suke yi kenan. Shi yasa an ka ce za a ƙura mutum, shi zai bar ka ƙure shi? Ba ga rashin gaskiya da rashin son addini sai me? Sai ya shigo. Amma kullum nake ga ma 'yan Najeriya, in aka zo munazara ko mujadala, za ka zauna ne ka ce, "Malam, kayi kaza, me ra'ayinka?" Mutane su saurara. Sai ka ce, "To wannan ba daidai, ni ma ga ra'ayina," a saurara. Kai mai sauraro, dan kai ake yi, sai ka gane ina aka fi me, aka fi gaskiya, sai ka tafi. Amma ka zo ka ce wai sai ka ƙura mutum. Yanzu a Najeriya wa ke ce da ko wanda yake ce da kai zai ƙure kai? Ba zai yi ba. Zama za a tattauna na ilimi, na fahimta. Wa allafu wa katabu fi raddi hadha alqawl. Malamai suka dinga rubutu, suka dinga me? Rubutu littafai da yawa. Dan me? Dan raddin wannan maganan kaɗai ba. Yanzu wannan littafin da muke karantawa, shekararsa 1000 da wani abu. An yi raddi ne akan me? Akan wancan mummunan aƙida. Li khuturatihi wa shana'atihi, saboda hatsarin wannan me? Aƙida, hatsarinsa da kuma munin shi da kuma yadda yake lallata aƙidan mutum. Wal ma fihi min at-tanaqqusi lillahi azza wa jalla. Kuma a cikin wannan aƙida akwai me? Akwai zagin Allah. Yanzu a ce Allah bai magana, na labari kame da Allah me? Gunki kenan, domin gunki ne bai magana. Annabi Ibrahim lokacin da ya rusa wannan gumakan, me ya ce musu? Fasaluhum in kanu yantiqun. Ku tambaye su za su yi magana. Sun san ba su yi magana ba. Annabi Musa da ya tafi, wayancin suka ɗauka me? Suka ɗauka gumaka suna a maraƙi suna bauta mishi. Me Annabi Haruna ya ce musu? Kwa gani baya amsa muku? To ka je wajen Allah, ka ce Allah ba ni kaza, bai ji.
Bai gani, bai iya magana, ya isa ya zama Allah? Bai isa ya zama Allah ba. Ashe in ka ce Allah bai magana, ashe ka me ka zagi Allah kenan. Ka me ka rage darajar Allah subhanahu wataala. Sai ya ce fala yasi'u ahlal ilmi an yaskutu an hadha alqawl. To wannan bai halatta malamai su shiru akan wannan me mummuna aqida ba, aw yatasahalu fihi, ko su me sassauci a kansa. Abin da ya shafi aqida ba a sassauci. Idan ta kai ai zafi sai ai zafi. Shi yasa masu cewa wai muna zafi, ku yi haƙuri, mu aqida muke karantarwa, ba fiqh muke karantarwa ba. Ba muna zuwa muna karantar da falolin tsarki da azumi ba ne. Shi yasa dole ka ji mun yi zafi, sai da ana maganar kafirci da musulunci ne. Saboda haka in ana maganar fiqh da sauransu, mun zo muna karantar da falala, to zafin me za mu yi? Roƙonka muke yi fa dan Allah, in kai alwala kai sallah raka'a biyu, to zafin me zan maka? Amma na gaya maka dan uwa, bar wannan abin, in ka ci gaba da yi wallahi zaka dawwama a wutan jahannama. Ni kuma na san wutan jahannama, shi saka nake maka tsawa, nake maka zafi, dan hankalinka ya dawo jikinka. Saboda haka duk wanda ya ce mun yi zafi, in duk aqida za ka karanta, kai ka sa littafin sai ka yi me, sai ka yi mai sanyi, sai mutane su amfana. Ai burin mu shine me, kowa ya fahimci addini. Sai haka muka yi zafi, dan uwa taimaka, sai kai mai sanyi, shikenan an gama. Haka wannan shine. Na'am, ci gaba.
قول الواقفة في القرآن: ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجعوا.
Na'am.
الشرح: قول الناظم رحمه الله تعالى: ولا تك في القرآن بالوقف قائلا، من الجهمية من يصرح بأن القرآن مخلوق، وهم رؤوس الجهمية، ومنهم من يقول: أنا لا أقول مخلوق أو غير مخلوق، بل أتوقف. وهذا شيطان أخرس، لأنه إذا توقف توهم الناس أن القرآن مخلوق، فلا بد من البيان. فإذا قالوا مخلوق فلا تتوقف، لأن معنى ذلك أنك تؤيده ولكنك لا تصرح، فلا يجوز التوقف في هذا.
Na'am. Mala yake baiti na huɗu: wala taku fil qur'ani bi waqfi qailan. Kar a zo ana maganan aqida sai ka ce a kai kana tsaye kawai ba ruwanka, kai kana tsakiya, kai nutura ne. Eh, akwai malamin da a ƙasar ne ya ce wai shi kadai arna suke son wa'azinsa, musulmai suke son wa'azinsa. Ka ji wata hauka. To arna su zo wa'azinka, musulmai su zo wa'azinka, me kake? Inda gaskiya arna suna son wa'azinka, su shiga addinin ka ma. To wannan sakarci ne. To a can su ma akwai waɗanda suke da wannan makircin, wasu kuma makirci suke. Zai zo da ya wawantar da hankalin mai mutane kawai. Sai ce to mu dai ba za mu ce komai ba, mu muna tsakiya dai. A kai yana tare da wayancan batattun ne. Sai ce kama qala atba'ul jahmi wa asjahu, kamar inda mabiya Jaham suka faɗa, sai suka yi sassauci. A ga su ma ba su tsira ba, sai suka zama jahamiya. Mu'tazila suka kawo aqidan jahamiya ta ansa. To su ma batattu ne. A musulunci babu gida uku. Babu gida uku. In aka zo akan aqida, ko ka yarda da shi ko ka me ƙaryata shi, babu na tsakiya. Babu na tsakiya. Wannan na tsakiya yana tare da wayancan batattun ne. Ah, ba Allah ya ba mu labari a cikin suratul A'raf ba? Akwai wasu mutane da Allah ya ce musu kada su ko ranar Asabar. Sai suka je suka yi. Sai wasu suka yi wa'azi, wasu fa suka ce ba ruwansu. A Kur'ani mu dai Allah ya ce wa ya tsirar? Wayancan wanda suka yi wa'azi. Wayancan da su wa'azi ba fa, wasu malamai suka ce an haɗa azaban tare da su. Ba a shiru a musulunci, ba a tsakiya tsakiya. Shi yasa da yawa wanda bai karatu ba, amawa, sai ce kai ni ba da wani aƙida, ni kawai musulmi ne. Ƙarya kake, baka san musulunci ba, shi sa ka zaɓi aƙida ba. Shi yasa dole mutum me ya gane gaskiya da ƙarya. Ka zama kana tare da gaskiya, baka tare da ƙarya. Kar ka ce ka tsaya a center man, middle man, babu middle man. Dole imma al-kufr wa imma al-iman, imma sunna wa imma al-bid'a.
Ko kai sunna ko kai bidiya, ko kai kafirci ko kai imani, babu na uku a ciki, dole sai ka kiyaye. Sai ma ya ce qaulun nazim rahimahullah ta'ala: wala taqu fil qur'ani bi waqfi qa'ilan min al-jahmiyya man yusarrihu bi anna al-qur'an makhluq. To jahmiya da suka zo su ma ɗan uwansu mu'tazila, sai suke cewa qur'ani, wasu a cikin suna fitowa kirikiri suna cewa me? Qur'ani halittan Allah ne. Wa hum ru'usul jahmiya, sune manya-manyan malaman mai jahmiya. Har yanzu akwai ɗan izalan da muna waya da su, wala suna gaya mana ce wallahi mun yadda wani abin kafirci ne. To ka bari mana. A sai da an gina mishi masallaci, sai da su suke masa aure, su suke ba su abin da yake ci, ba zai iya fitowa ya ce mutane demokradiyya kafirci ba ne a guje ta, ba zai iya ba. Mu ba ko karatun da muke cewa a yi kenan a Najeriya, a ce mutane demokradiyya kafirci ne a guje ta, shikenan karatun da za a yi. Kamar da ake karatu ake cewa ɗarika da waye da shi'a kafirci ne, to ita ma wannan a zo a yi. Ai a Qur'ani wata kafirci bata fi wata ba ko? Na'am. Sai ma da ya ce wa minhum man yaqul ana la aqulu makhluqun aw ghayru makhluqun bal atawaqqafu. A cikin su akwai wanda yake cewa kai, ni dai ba zan ce komai ba, ba zan ce Qur'ani halitta bane, ba zan ce Qur'ani ba halitta bane. Sai ma da ce wa hadha shaytanun akhras. Malai ce wannan shine cikakken shaytani. Eh, a zo maganin demokradiya ka ce to ni dai ban sani ba, ba zan ce haram bane, ba zan ce halal bane. To kai babban shaytani. Gwara wancan da ya ce halal ce, saboda mutane ba za su rudu ba. Amma kai da ka ce me halal ne ko kaza, to ka me ko kai da ka tsaya kai shiru, ka batar da jama'a. Kamar matsalan hoton nan, mutum ya zo ya ce maka to ni dai ba zan ce haram ba, ba zan ce me, ba zan ce halal ba. Kaga wannan shaidani ne, ya fi wa'ancin da suka halatta shaidananci, domin dole sai ka fito ka bayani a ina kake. Sai ma ce li'annahu idza tawaqqafa tawahhama an-nasu anna al-qur'ana makhluqun. Idan ka samu malami yana tawaqqufi, ya ce shi a tsakiya yake, to yana rudar da mutane. Mutane sai su ɗauka a'a, kowa zai ɗauka inda ran shi ya fi so ne fa. Dama in baka hoton, in baka demokradiyyan, sai ka ce to babu kyau. Amma wanda suke yi sun fi yawa za su ce me malam fa yana nufin ta tunda ya shiru, malam yana nufin me ya inganta. To shi za ba a so babban malami idan aka mishi fatawa ya tawakkufi, domin yana kawo me? Yana kawo illa sosai. Idan aka yi maka fatawa dole ka fitar ma da mutane me daidai me ba daidai ba. In baka sani ba babu laifi ka ce baka sani ba, amma za ka je ka yi bincike, saboda in ka zo ba su ilimi, ka ba su ilimi da me? Da yaƙini, ba da shakka ba. Fala budda min al bayani. Malai ce dole dole sai malami ya mutane bayani. Ba ka zuwa ka ce demokradiya ina tsakiya, hoto ina tsakiya, kaza ina tsakiya, a'a, sai ka yi bayani ka ce kaza kaza. Fa idza qalu makhluqun fala tatawaqqaf. Idan suka ce makhluq ne, kada ka tsaya. Li'anna ma'ana zalika annaka tu'ayyiduhum walakinnaka la tusarrihu. Da mutum zo ce maka kai malam na ji an ce Qur'ani halitta ne, sai ka ce wallahi ni ma dai ban sani ba, ban san halitta ba ne ko ba halitta ba ne. Shi da me yazo da shi? Halitta. To yanzu kai shiru, me kake taimaka masa? Halitta kenan. Da yazo ya ce hoto na kima, ka ce wallahi ban sani ba, ya shiga ko bai shiga ba. Shi dama ya zo ya ce maka an ce hoto baya ciki. Ka gani me ka taimaka masa? Ka masa ta'ayidi, ka ƙarfafa shi. Walakin naka la tusarrih, ko baka faɗa ba. Suna cewa as-sukutu ridan ko? Suka ce shiru ma menene? Yadda ne. Fala yajuzu tawaqqufu fi hadha. Bai halatta a samu mutum yana tsayuwa a cikin wani matsala ta aƙida ba. Idan matsalan aƙida ya fito, malamai karatu ake yi. Shi yasa malaman Najeriya da gaske suke yi, ba 'ya'yan gwamnati bane, ba karnukan demokradiyya bane. Inda da gaske suke yi, me ya kamata su yi? Tun wancan shekaran ai ta sa littafin mai demokradiyya ko ai ta karantarwa Najeriya, kowa ya gane karatun, ba karatu ya kare ba. To amma da yake an sa su a jiyu, ogannin gidansu sun ce a'a, sun fito suna ƙarya, suna mai ƙazafi. Kai wallahi sun ji kunya. Wanda kuna ƙarya kuna ƙazafi, ba haka ake yi ba. Littafi za ku sa akan demokradiyya, an yi littafai da yawa, ku zo ku karantar da mutane, kowane gari a karantar, kowane majalisi a karantar.
A ce to ga wata bala'i ya faɗo fa, ga wani ya ce demokradiyya shirka ne, to a ba mutane bayani. Haka ya kamata ku yi mana in kun isa. Amma sun san in suka yi su ma sun me zai faru, ba su kai labari ba ko? Kuma harajin da ke shigowa na talakawa da ake ɗiba, wala zai daina shigowa. To za ka ji mamakin wai farfarin gemun mutum, a'a, kai dai ka ga mutum, in ji Bahaushe ko ya ce kai dai ka ga mutum. Na'am.
وهذا مذهب الواقفة الذين لا يقولون مخلوق أو غير مخلوق. وهذا مع إتمام كلام الحق ويعطي احتمالا لقول الجهمية أنه صحيح، حيث لم يرد ولم يفصح ولم يكشف.
Walan yufdah.
ولم يفضح ولم يكشف.
Na'am. Malai cewa hadha mazhabul waqifati alladhina la yaquluna makhluqun aw ghayr makhluqun, wa hadha ma'nahu kitmanul bayan al-haqqi. Malai ya ce mutum ya ce shi bai sani ba, yana tsakiya, wannan ɓoye me gaskiya ne. Shi yasa sako zuwa ga malaman Najeriya duka, ɗariku ne, wane ne, me kake duka, wannan ba sai kun da kun ba wahala, kun ba gwamnatin ku wahala ba. A zo a ma mutane karatu kawai, demokradiyya, karanta da 'yan Najeriya musulmai suna da haƙƙi su sani cin addini ko ba addini ba ce. Kawai a karantar da mutane haka, ba sai an sha wahala ana ta wani hayaniya da hayaniya ba. Duka malaman izala kake A and B, ko in akwai C ma ka haɗa, malamin salafiya ne kai ka zo, kowaye majalisinku a sati ɗaya kawai a kantar da mutane, a ce ga wancan ya kawo rigima, amma za mu maganin sa, za mu kantar da mutane. Ni abin da nake buƙata kenan kawai, a sa a karantar da mutane, a nuna musu demokradiyya mai ce ba shirka ba ce, addini ce. Ba karatu ya kare ba, babu wani hayaniya da wani tada hankali, domin ko ina aka jefa wannan magana ita ce. Mu demokradiyya shirka ce, a mana karatu a fahimtar da mu, ba wani hayaniya. Kai mana karatu, za mu saurare ka, za mu zo da littafi, mu zo a mana karatu mu fahimta, shikenan komai ya kare. Sai ma yake cewa to kaga ɓoye ilimi da suke yi, ɓoye ilimi ne, malami ya shiru, fitina ta sako, fitina ta fito, malami ya shiru, ɓoye ilimi ne. Dole sai malami ya me ya bayyana. Ai nan garin akwai masallatai ko? Da Allah ku ba su sako, su sa su karantar da mutane hukuncin demokradiyya a musulunci, domin mu abin da muke magana kai kenan, su sa su karantar da mutane. Wa yutil ihtimalan li qawli jahmiya annahu sahihun. Idan ko kuka yi shiru malaman Najeriya, ba ku karantar da mutane demokradiyya ba, kuna ƙara taimakon mu ne fa, domin mutane su gane mu muke kan gaskiya, kuke kan bata. Saboda in da gaske kuke, ku kuke kan gaskiya, muna bata, a fito a karantar da mutane demokradiyya. A ɗau wata ɗaya, ku je wajen ubannin gidanku su ba ku kuɗi, ku zo ku sa data, a karantar da mutane, shikenan magana ya ƙare. In ba haka ba, to mutane su gane fa daman jahilai, ƙarya kuke, azzalumai ne. Wani lokacin da mutane suka gane wannan, shikenan girman ku zai faɗi, girman ku zai zube. Ku zo a zauna amma mutane bayani, ku karantar da jama'a, sati ɗaya kawai ya isa, ba sai an ɗau wani sati mai yawa, domin demokradiyyar ba ta da wani karatu mai yawa a kanta. Malam yake cewa haithu lam yurad wa lam yufdah wa lam yukshaf, domin sai su ɓoye ilimin, su yin raddi, sannan kuma su yi me, su yi tona mata asiri, su ta lulluɓe ta. An ce mun ce demokradiyya haram, ka ce mu yan Khawarij ce. A'a, ba wannan zaka ba da amsa ba, sheik. A'a sheik, ba haka ake yi ba. Shehu, ba haka zaka yi ba. Sai ka ce demokradiyya, suka ce kafirci, ce kai ƙarya suke yi, yaran nan ba sa ji, ku zo da yan maguba akwai lacca akan demokradiyya. Ba shikenan ba? Shikenan, mu a wannan muke so. Sai mu ga wa ake kan gaskiya, wa ake kan me, wa ake kan bata. Na'am.
نعم. فالذي يشك في أن القرآن هل هو مخلوق أو غير مخلوق ويتوقف، هذا جهمي، وإلا لو كان ليس جهميا لصرح وقال القرآن غير مخلوق، ولكنه يسبب بالتوقف.
Na'am, malai ce falladhi yashukku, kaga wanda yake shakka fi anna alquran hal huwa makhluqun aw ghayru makhluqin wa tawaqqaf, ya ce kai ni fa Qur'anin nan ne ina tsakiya, ban sani ba maganan Allah ne ko halittan Allah ne. Malai ce wa hadha, ya ce hadha jahmiyun, wannan jahmi ne. Eh, duk wanda kaji an zo da matsalan aqida ya kasa iya bayani, to shi ma batacce ne, yana tare da waye, da wayancin batattun. Wa illa law kana laysa jahmiyan la sarraha, domin da a ce ba jahmiya ba ne zai me, zai fito ya bayani.
Malamai Najeriya, 'yan Najeriya suna bin ku bayani, suna bin ku bashi. Kar ku bari mu je gaban Allah ba ku wannan bayanin ba. Ku tsaya kuma mutane bayani, ku tsaya ku musu bayani, ku ce demokradiyyar nan ƙarya nake yi, addini ne, ƙarya nake yi, ba shirka ba ne. Wannan bayanin da ake buƙata kenan. Amma ba ku je kuna sharri ba, kuna ƙarya, wannan ba zai kai ku ko ina ba. Wa qala alqur'anu ghayr makhluqin. Kaga yana cewa shi fa alqur'ani ba makhluq ba ne, walakinahu yatasattaru bit tawaqqufi. Ba ma yana faɗa ne saboda a zauna lafiya. A ƙarya ne. Ita aqida ba da za a karanta aqida a zauna lafiya, ƙarya ne. Ba ran da za a karatun tauhidi a zauna lafiya, ƙarya ne. Domin muka zo tauhidi za mu ce wannan musulmi, wannan arne, wannan munafiki, akwai zaman lafiya? Wannan dan wuta, wannan musulmi, wannan dan aljanna, akwai zaman lafiya? Babu. To shi za ka da tauhidi aqida sai ka shirya. Eh, za ka ga masharanta da yawa, kuma a ciki za ka ga wani kamar sa'an kakanka ko sa'an me ko sa'an babanka, amma ya zo zattara maka ƙarya saboda bala'i. Ya zo maka ƙarya, kana gan shi da farin gemu, ya zo ya zaftara ƙarya da Allah. Sai haka bayani ake, ba tsayawa ake. Malamai kun samu aiki, bayani za ku fita kuma mutane. Na'am.
وهذا في الحقيقة أخبث من الجهمية لأنهم صرحوا وعرف مذهبهم. أما هذا فهو يخدع الناس في أنه متورع ولا يقدر على القول بهذا الأمر، فلا يكفي التوقف، بل لا بد من التصريح ببطلان هذا القول.
Malai yake cewa wa hadha fil haqiqati akhbasu min al-jahmiyya. A gaskiyar magana fa wannan yafi jahmiya shedananci. Wala duk malamin fito ma mutane yan Najeriya bayani akan demokradiya ba, wala yafi yan demokradiya shedananci. Kowane ne ka fito kai bayani, ba maganar ɓoyewa ba, yanzu ba lokacin bayyanawa ba ne. Kuma mutane bayani kawai, in ba haka ba wallahi gwari yan demokradiya akan kamala. Ka fito kai mana bayani, ka ce mana demokradiyyar nan ga hukunta da musulunci. Li'annahum sarrahu wa urifa mazhabuhum. Domin wanda ya fito ya bayani kaga an kowa ya gane kuma ya san inda yake. Kaga in daidai yake sai a bi shi, in ba daidai ba ne fa sai a guje shi. Amma da kai shi ka yi bayani kuma mutane suna ganin ka da farin gemu, suna girmama ka, sai su ce me, a wannan tsohon shi yake kan gaskiya. Mu ba gemu, kana ga mu da ƙananan shekaru, ka ce kai wannan yaron zafin kai ne, ya za wancan mai farin gemu tsoho kuma ya ce shi ne ƙarya. Ƙarya yake yi, ba fito ya bayani ba. Ya fito ya bayani tsoho, ba maganan wani ƙarya, fitowa za ka kai bayani kawai. Ka zo ka ma mutane bayani su waye khawarij, kuma ka musu bayani wane ne mai hukuncin demokradiyya. Amma in ba haka ba wallahi za mu tsaya kai a gaban Allah, wallahi sai mun tsaya. Haka tsoho a ji tsoron Allah. Na'am. Sai ke cewa amma hadha fa huwa yakhda'u an-nasa fi annahu mutawarri'un. Kaga yin wannan masu munafuncin yana yaudarar mutane cewa shi bawan Allah ne, gashi da farin gemu, gashi da farin riga, kuma a ce zai zo ya ƙarya, kuma a ce zai zo ya ɓoye ilimi. To mu ba ana ganin mu ba ma gemu, za ce kai jahili mai za su ce wancan tsohon ya fi shi gaskiya, ai babban malami ne, shine shugaban shugaba ko shugaban wane ne. Mu a wajen mu ƙarya kake, sai ka zo kai bayani. Bayani za ka yi tsoho, kama mutane bayani a gane. Sai ce wala yaqdiru ala alqawli bi hadha al-amr, sai ya kasa magana akan wannan al'amari. Fala yakfi tawaqquf, ƙarya kake in kai shiru, sai ka baya mutane wani aqida kake. Bal la budda min at-tasrih bi butlani hadha al-qawl, dole sai ka fito kiri-kiri ka ce me Qur'ani maganan Allah ne, ba me ba halitta ba ne. Sai ka fito ka ce mana demokradiya shirka ne ba musulunci ba ne, ko ka ce demokradiya musulunci ne ba shirka ba ne. Sai ka zo ka ga mana khawarij su wane ne khawarij, ka zo kai mana bayani. In kai bayani to lokacin sai a gane. In kana da gaskiya sai mu bi ka, in kana ƙarya fa da ba ma binka, da mu ba binka muke yi ba, kaga mun huta kenan. Na'am.
نعم. قوله كما قال أتباع لجهم وأصدعوا جعله من أتباع الجهمية، ولأنهم لو لم يكونوا من أتباع الجهمية لما توقفوا، بل يردون عليهم ويتبعون بذلك. وكأن الجهمية لما رأوا أن الناس لا يوافقونهم على قولهم لجأوا إلى هذه الحيلة ليستروا بها باطلهم. ولهذا لما سئل الإمام أحمد عن التوقف قال: لو كان هذا قبل أن تقول الجهمية ما قالت كنا نتوقف، أما بعدما قالوا قولتهم الشنيعة فلا بد من التصويب ببطلان مسألة التوقف في القول بخلق القرآن.
Na'am, malai ce ja'alahum min atba'il jahmiyya. Malamai a zaman da suka yi shiru suka ce su ban san nasu fada ba, sai malamai suka ci musu hukuncin me? Hukuncin jahmiyya. Li'annahu law kanu lam yakunu min atba'i jahmiyya lama tawaqqafu. Da a ce ba tare da jahmiya suke ba, ai ba su shiru ko? Tsoron wa kake ji? Ko yana da yance bayyana aqidan su, ka fito ka bayyana aqidanka. Kai ka ce a wajenka demokradiyya addini ne, a wajen ka ce Tinubu shine amirin mu'minina, shikenan. Ka ce duk wanda ya ma Tinubu tawaye ya zama mai khawarij, ka musu bayani mutane su gane mana. Ai ba wani ɓoye, ba wani ɓata lokaci. To amma ƙarya yake, shi ma yana tare da yan demokradiyya ne, munafiki ne, azzalimi ne, yana tare da azzalimai suna cin abinci tare. In ba haka ku to ku bayani mana, ku fito kuma mutane bayani. Bal yarudduna alaihim wa yusarrihuna bidhalika, raddi suke musu a fito fili, ba a ɓoye ɓoye a magana aƙida fa, ba a ɓoye ɓoye. Ni yanzu duk inda naje ɗan ɗarika ya san ba nasu ba ne. Eh, a ba ɓoye ɓoye. Wala duk da naje ɗan izala in ya gani sai dai ya zage ni, ya san ba nasu ba ne. Ɗan demokradiya Allah ya san ba nasu ba ne. To tsoron wa zan ji? Me kake bani? Numfashi na ba hannunka yake ba. Wala ba ma tsoro, ba uban da muke tsoro. Ko a ina mu bayyana aqidan mu, wala ko sama da ƙasa ne za su haɗu, wala sun bayyana. Na sha gaya musu, ko wajen Trump aka je sai na gaya masa, ce mu ga aqidan mu nan, kuma wallahi akan ta za mu mutu. Kai ne matsoraci wanda baka san me kake yi ba, amma mu ba ma tsoro. Saboda haka fitowa ake, ba ɓoye, ba ɓoye. Kaka zo kana ɓoye ɓoye, a ka ga musu aqidan su kowa ya sani. Yanzu yan shi'a ai muna magana su, ina shiga yan shi'a suka fara ka zo sai ce sannun ku arna. A to wai me zan yi? Ina da musulmai ne in bi su mana. Su ce da mun san haka kake, nace eh, ai ni bana munafunci. Eh, yan shi'a arna sannun ku, shikenan kawai. Su ce me yasa an ce kaza, ku kare kanku, kuma ba sa iya ba, su iya ba. Haka wannan shine karatu, ba wani ɓoye. Ka fito musamman a wannan zamani da aƙidu suka fito marasu kyau, kafirci, shirka ko ta ko ina, ka fito kai bayani. Ba wanda yake da wuta, ba wanda yake da aljanna. Bayani zaka fito kama mutane. Yace wa ka'anna jahmiyata lamma ra'aw anna an-nasa la yuwafiqunahum ala qawlihim laja'u ila hadhihi al-hila. Jahmiya su ma suna cewa Qur'ani menene? Qur'ani ba maganan Allah ba ne. Sai suka ga mutane ba sa yadda da su, sai suka canja tactics ko suka canja style da za su yi. Suka ce kai, to mu ma yanzu mu zo mu dinga shiru, mu ce matsalan ba mu gama ganewa ba, dan ka yadda da su, sai ka je sai su wuce. Akwai wani ɗan ɗarika da ya fito yana cewa Mahmud Gumi ya yi kuskure, wai ya kamata da ya zo da aƙidar nan nasa sai ya taƙiya ya rufe, sai ya shiga yin ɗariku ya ibo mutane da yawa, sai me, sai ya bayyana musu. Na ce aikin banza kenan. Manzon Allah haka yi, qul ya ayyuhal kafirun. Dan da yawa na anguwan sai ya ce kai, wannan ai ba bai san inda ake yi ba. Wai da ka zo da ka samu mashin ko ranar sallah ko ka aika ma limamai da ragunan sallah sai su haɗo maka kan jama'a. Na ce in mai da jahilai, in haɗa kan jahilai in mai da shi. Manzo Allah karatu yayi, kantar da al'umma yayi, ka zo mai karatu kawai, ba na buƙatan ka zo. Yanzu na tara ku yanzu tsakanin ku da yanzu garin nan sai na fara tara jama'a, gidana akwai mutane uku suna zagayewa suna gadi. Kawai watan kuna zaune sai ya ce muku doka ɗaya kafirci, ya za a yi? Ba muku karatu ba, ba yi karatu ba, sai zo ce demokradiyya kafirci ne, caɓe jam. Sai kowa zai me watse. Ba haka ake yi ba. Fitowa za ka gaya mutane ga aƙidanka, ba uban da ya isa ya kashe ka wallahi, sai lokacin ka yi. Amma ka zo kana nin munafunci munafunci, wannan mu ba ma iya yi. Yasa muke fitowa daidai. To wannan jahamiya su ma suka gane cewa ana kin jinin su, sai suka canja zani, suka dinga zuwa suna keɓewa suna keɓewa. Sai mala ya ce liyasturu biha batilahum, saboda su bi wannan hanyar su me su rufe wannan aqidan nasu mara kyau. ولهذا لما سئل إمام أحمد عن التوقف قال, shi zaka tambayi Imam Ahmad akan hukuncin wanda yake cewa shi yana tsaka tsakiya, shi bai cewa Qur'ani maganan Allah, shi bai cewa Qur'ani halitta. Sai Imam Ahmad yake cewa law kana hadha qabla an taqula al-jahmiyatu ma qalat kunna natawaqqaf. Yace da yayi wannan maganan kafin jahmiya su faɗi wannan maganan nasu, to mu ma shiru za mu yi. Shiru ake yi, abu ne da kowa ya sani. Ka karanta Qur'ani, ka ji an ce Qur'ani maganan Allah ne, to ana buƙatar wani abu. To amma da suka taso da wata aƙida fa, dole a yi magana.
Mu yanzu da a ce malaman nan suna magana akan demokradiyya, da Allah akwai sabon abu? Ba sabon abu. Amma kowane munafiki sai ya sa Shi'a a gaba, kowane munafiki sai ya sa mai ɗan ɗariku a gaba, saboda shi shirkan masu baƙaƙen kaya da masu carbi ba bindiga. Duk ran da 'yan ɗariku suka zama shugaban ƙasa a ƙasar nan, kowane malamin Izala carbi zai koma rikewa. Ka je ka faɗa musu duka, ba shegin da zai ƙara fito na cewa Tijjani kaza, Inyasi kaza. Kowa gudu zai yi ya je Abuja a yanko masa abin da ya sa ya ci abinci. Amma da yake su 'yan ɗariku, Allah sarki, carbi suke shi, ba su da bindiga, kowa ya ta zagin su, kowa ya ta kafirta su. Amma ga masu bindiga fa tsit. To wannan munafunci ne ake so mu shiga, mu kuma wallahi ba za mu shiga ba, wallahi ba za mu shiga dan ba mu iya ba. Sai ke cewa amma ba da ma qalu qawlatahum shani'a fala budda min at-tasrihi bi butlaniha wa raddiha. Yace amma bayan suka faɗa wannan magana nasu, mummunan magana, to dole ne malamai su tashi su yi bayani, su lallata wannan maganar nasu. Muna ƙara ta malaman Najeriya, dole ku fito kuma mutane bayani akan demokradiyya, akan cewa shugaba Tinubu wane ne, shine amirul mu'minin ko ba shi ba ne. Dole ku fito kuma na bayani saboda kowa me ya fahimta, saboda kan fitar da yaran mutane. A fito a bayani kowa ya ji. Haza ma na ma qala al-Imam Ahmad fi mas'alati tawaqquf an al-qawli bi khalqi al-Qur'an. Wannan shine abin da Imam Ahmad ya faɗa lokacin da matsalan wannan khalqul Qur'an din ya taso. Na'am.
نعم، قوله وأصلحوا، الاصطلاح هو التساهل، واللين يعني التساهل، وفي بعض النسخ وأسمعوا من التسامح، يعني سامحوا لهذا. نعم، وسواء أصلحوا أو أسمعوا فمعناه أنهم لم ينكروا، فإنما لانوا مع قول الجهمية ولم ينكروا عليهم، بل توقفوا في هذه المسألة.
Na'am. Malik ya cewa wa asjahu ay isjahu huwa at-tasahul wal layyin, yani ay yani tasahalu. Da yake cewa asjahu, sai suka ɗauka maganan ba muhimmanci. Suka yi mata sakanyan kashi yake cewa ko ai ba komai, ai magana ce wani abu. Maganar demokradiyya a Najeriya ba ƙaramin magana ba ne. Ku ƙara ji da kyau malamai, ba ƙaramin magana ba ne. Ana magana akan kafirci da musulunci ne. A tashi wa mutane bayani, kowa ya gane, kowa ya huta. Wa fi ba'di nusakhin, a wata bugu na wannan nazam din yake cewa wa asmahu, ya ce ay minas samahi, ya'ani samahu lidhalika, sai suka yadda ko kuma suka kyala abin ba su kula shi ba. Wa sawa'an asjahu aw asmahu fa ma'anahu annahum lam yunkiru, abin da ake nufi ba su yi masu inkari ba. Wa inna ma lanu ma'a qawlihim, ma'a qawli jahmiya wa lam yunkiru alaihim, sai aka same suna tare da maganan jahmiya, ba su musu inkari ba. Ba ma so kowane malami ce yana tare da mu, ba ma buƙata. Bantana aka samu wani shashasha wai bai tare da mu. A mu ba ma so kowa ce yana tare da mu. A ka fito ko kai bayanin aqidan mu, ka ce aqidan mummuna ce kaza kaza, shikenan kawai. Mu ba a mana me kara kara, a'a, ba ruwan mu. Ka zo ka faɗa mutane akan demokradiyya, kai musu bayani kawai, shikenan. Ba sai ka ce kana tare da mu ba ko ka yi baran-baran da mu ko kaza, wannan duk jahilci ne. Da Allah ka je kai karatu. Fitowa za ka yi ka ce wannan aƙidan ƙarya yake yi, shikenan karatu ya ƙare. Ba ma buƙata, ba wanda yake mana alfarma. Kaka yadda a karatun aƙida tauhidi ba alfarma ba, ba alfarma, ba wanda yake mana alfarma duk duniya. Ka karatu muke yi, in ka ji ba daidai ba yi bayani mutane su gane, ba ka ta surutun banza mara amfani ba, ba zai amfanar ba. Ya ce bal tawaqqafu fi hadhihi mas'ala, sai suka yi tawaqqufi, ba su magana ba kuma suka yi shiru, sai suka rudar da me da jahilai. Na'am, a nan za mu dakata in Allah yadda. Abin da faɗa dai Allah mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya?
Na'am.
Na'am.
Barka malam, barka da wuni.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Watan ina son mana saboda mu wani wanda ke shiga mutane a wa. Muna ɗan fuskantar mutanen da suke ba su fahimci wasu karatukan da kai ba.
Na'am.
Kamar musamman karatun da kai kwanan nan wanda ka ce wanda ya bi Malam Jafar zai je wuta, wanda ya bi Albani, musamman wayannan guda biyu wanda suke sun mutu. Kuma Allah ya ɗauki rayuwarsu a kan gwagwarmaya. To mafi yawan mutane malam Su abin da suke ɗauka kana kushe su ne, ba su gane inda ka dosa ba. Kuma sa'annan wasu sun samu karatu an yanke. Saboda haka malami, ina son idan da hali ka yi muna watan ka yi bayani akan kyakkyawan zaton da kake da yake tsakaninka da su, saboda awwamu su fahimta, mu fahimta.
Na'am. To wannan ranar jiya mun bayani shi yana cikin sharri na social media. Duk wani da kaga an sa karatu a social media, in ba da shafin wanda muke live ɗin nan, ba mu san shi ba. Kowane kaga ya sa karatun ba mu san shi ba. Kaga ba muke ba shi kuɗin data ba, ba mu muka sa shi ba. Shi yayi a karan kashin kansa. To a cikin su akwai masu tsoron Allah, akwai masu tsoron Allah. Akwai wanda zai yanko ne wajen da zai tada ƙura sai da pejin shi ya me ya haɓaka, mutane su following nashi, kaza kaza kaza. To da wannan aka yanke wannan bidiyo ta kai wajen mutane, wasu ɗalibai sun fito masu zafi. Wani ya ce saƙon 10 ya ji kawai jinin shi ya hau. Bai ma ƙasa ji ba, kawai ya me ya kashe karatun, kawai ya hau zage-zage. Wani shi ma haka ya yi, kawai ya hau ya fara rubutu zai zage-zage. To sai daga baya ake gaya musu karatun nan an yanke. Kuma wallahi duk wanda kaga ya fito yana zage-zage nan, dama akwai wani abu a zuciyarsa. Amma in kai ɗalibi ne kana da hankali, ka san magana ina aka dosa. Shi yasa muke gode wa Dr. Idris. Shi ya ce bai buƙata ya ji ƙarshen. Har sunan shi aka kira ce eh ni ma an ka bi ni wuta za ka yi. Saboda haka ba malamin da ake bi. Ai muna karantawa maganganun Imam Malik ko suke cewa kowa na ɗaukan maganar shi, kowa mai ana yarwa sai manzon Allah. Muna faɗa ne mu ce ko Imam Malik ba ma bi. Wannan ya sa mu raina Imam Malik? Ba mu sa a raina shi ba. Saka mun kawo ne saboda kawo mutane misali kusa da su. Idan kullum muna cewa ba abin Malik, ba abin Shafi, ba abin Abu Hanifa, wani ya san su ne? Ya san darajar su ne? Bai san darajar su ba. Sa karatun ba zai shige shi ba. Amma sai muka ɗauko maka wanda ka san su na gida. Dan me? Dan kwakwalwanka ta ɗauka. Alhamdulillah kwakwalwar nasu ta me? Ta ɗauka. Kaga yanzu misali ya fito daidai. Saboda haka maganan Sheikh Jafar da Albani, mu har yanzu malamai na sunna na salafiya wanda duniya ta ƙaru da su. Amma ba a bin su wajen da suke kuskure, ana bin su wajen da suka yi daidai ne, kuma dukkansu sun faɗa wannan a karatunsu. Mutane ne kawai suke neman mai rikici. Ko fahimta? Shi yasa muke ƙara jaddadawa shi Dr. Idris. Wato in kana malami mai yancin kanka ko ka huta. Amma in ka zama bawan wani ka sha wahala. Shi sai ya fito yayi bayani mutane suka gane. To amma wancan sun kasa yin bayani, sun kasa neman bidiyo na gaba. Shi yasa matsalan yayyanke bidiyo ba za mu iya maganin shi ba. To dole sai kai magana a kanmu ne? Baka da wani aiki ne? Kaje ka samu wani aiki ka yi mana. Ka ban mu ci gaba da abin da muke yi. Wannan shine in Allah yadda.
Bayan haka malam.
Na'am.
Mu wasu tambayoyi mun riga mun gama gane su, ka gama ka ba da amsan su, amma saboda ana dawo hannu agogo baya. Mu ma mu za mu dawo maka da tambaya a kansu.
Na'am.
Saboda mu ko don mu samu sauƙi mu a ta ɓangaren mu wajen birane.
Na'am.
Kamar magana me matsayin ka a wajen karatun boko, ko na Ingilishi ne ko na Faransa ko wani iri ne, me matsayin?
Na'am. Karatun boko a musulunci halal ne. In kana buƙata ka yi me? Ka yi, in baka buƙata fa kama sana'a. Muna zaune ne kullum muke cewa yara su shiga boko, su yi karatun boko, amma ya riƙe sana'a. Da yanzu karatun boko ana yi ta dan sana'a ne kuma ba ta kawo riba. Kuma mu mun yi boko mun gaya musu ai. Mu a inda muka yi karatun ma, makarantar inda ma muka yi, bature mu ya karantar da mu ma. Kuma nan Najeriya mun karatu a ABU. Ƙarshe kenan ko? To kuma ya za mu zo mu ce boko haram ne? Boko halal ce. Boko ba wajibi ba ne, halal ne. Kamar inda ka sauyo in ka sha Fanta ko ka sha Coke ganin damanka, haka boko take. In ka je ana sukan boko ko ana sukan wani abu, a'a, mutane sun mai da boko wajibi ne, suka mai da karatun addini mai ba wajibi ba. To lokacin ka je ana suka, ana sukan wannan abin da suka mai da shi. Amma boko ilimi ce na sana'a. Saboda haka ya halatta mai buƙata ya je kayansa. Wata suna ji muna cewa in ka je kabari ba mala'ikan da ya tambaye ka ko? A in ka je kabari akwai mala'ikan da ya tambaye ka me yasa baka yi boko ba ne? Babu shi. Muna wannan magana muna nufi ne cewa a fara karatun addini tukun. A ba karatun addini muhimmanci domin shi mala'ika zai tambaye ka a kabari. Boko fa nan za ka yi ne in ka bi Allah da kyau, Allah ya sa ka samu mai sana'a da ka mori rayuwanka. Za ka boko halal ne. Boko halal ne, wanda zai boko je bokonsa. Na'am.
Na'am. Ga ta malam, kuma har yanzu Wannan kuma shawara ne nake bayarwa.
Na'am. Na'am.
Watan shawarar da zan bayar, wani karatun da kai, to ka tuna cewa awam sun fi yawa cikin masu sauraron ka. To saboda haka ka ɗan dinga saurin fayyacewa, ba sai abun ya yi tsawo ba. Yadda kaga wani zai iya bin ka har minti 2 ko minti 1 haka. To kaga shi zai iya kaiwa ga inda kai dosa. Amma wanda yake shi da ya ji an faɗi malami guda ɗaya ko biyu, ya ji an faɗi kuskuren su, sai ya sare, wani sai ya ce kai wannan ba abun sauraro ba ne. Amma mu mun fi son a wannan shawara ce, ba shawara za a iya Yawa, idan aka ɗauko karatu irin wanda abubuwan ba sani ba, a yi ɗan saurin fayyacewa tun ba a yi nisa ba.
Ba komai insha Allah. Insha Allah za mu yi ƙoƙari akan in Allah ya yarda.
Allah ya Ubangiji.
Amin, amin. Amma dai matsalan masu yankewa.
Eh, haka ne.
Yanzu ne magana ɗaya ai zai ɗau ɗan lokaci ko minti 1. Yanzu matsalar alƙalin can da aka yi ta yaɗawa. Alƙali da na ce alƙali ya kafiri ne, ai na kawo wata aya ce daban na yi dalili da ita. Sai aka ɗauko wata aya daban da na karanta a baya, sai aka ce da shi na kafirta shi.
Oke, haɗawa aka yi.
Haka can sun yayyanke ni suka kawo da suke so. To kaga ba inda zan yi ai.
Wani kafiri da kai magana wani kafiri da ba aka haɗo da.
A'a, da na ce shi alƙalin wancan mai wasa da addinin, na ce duk wanda ya wasa da addini kafirci ne. Na ce kuma yana ciki saboda ya san me yake yi. To sai na kawo ta aya na cikin suratul Baqara da wasu malamai suke cewa duk malamin da zai tara mutane ai karatu ai dariya, suka ce wannan me jahili ne. Sai da faɗin Allah madaukakin sarki suke cewa wa idh qala Musa li qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzuwan qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Da aka kashe musu mutum sai suka zo wajen Annabi Isa Musa, sai ka ce Annabi Musa an kashe mana wane, muna so ka tada shi mu tambaye shi wa kashe shi. Sai ya ce ku je ku yanka saniya. Sai abin ya zama musu kamar wawatar da su yake yi. Mu ce a kashe mana mutum kuma ka ce a yanka saniya, me ya haɗa yanka saniya da wannan? Sai ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahili. Sai ya ce ina neman tsarin Allah kan zama a cikin mai jahilai. Sai suka ce to duk malamin da ya zama ba shi da aiki sai sa mutane dariya a wajen karatu, wannan sunan shi waye? Jahili. To kaga wancan ayin da na kafa hujja da shi daban, wannan da na kafa hujja da shi daban, to wancan din ba a kawo ba, sai a kawo wannan. To kaga ba inda za mu yi da su. Shi yasa a ka'ida na dama ni in ka zo aka tattauna ka kawo mun dan guntun bidiyo ba na kula ka.
Yanzu dai ma a taƙaice dai baka kafirta shi alƙali ba.
A'a, alƙali yana wasa da addini, wasa da addini kafirci ne. Kuma ba ta ansan uzuri.
A wani aya da ya faru?
Na tauba mana, ba ta ansan uzuri. Ɗazu ba mun yi karatun ba, ɗazu ai na yi kafin ka zo mun yi karatun. Shi wasa da addini bai ansan uzuri. Ba ka cewa wai jahili ne bai sani ba ne. Can muka gaya muku wasu za a tafi yaƙin Tabuka suka ce me? Suka ce sabon nan me malalata ne, a cici ne. Ka ji kalman fa, ba fa Qur'ani suka zaga ko manzon Allah ba. Sahabbai ne suka ce malalata ne, a cici ne. Sai aka ja gaya manzon Allah, ana gaya manzon Allah sai Allah ya saukar da aya. Qul abillahi wa rasuli wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un. Allah ya sai mutumin ya zo da gudu wajen manzon Allah ya ce wallahi wasa muke yi, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wasa muke yi. Kaga Allah bai mashi uzuri sai ce la ta'tabiru qad kafartum ba'da imanikum. Wasa da addini babu uzuri, kowaye sai dai in ya zo ya tuba. Shi yasa muka fa faɗa yan fim, a zo fim ka sa gemu ka zama arne, domin bayan ka cire gemu za mu tambaye ka me ba za ka ce me kai fim ko da addini, ko ka zo aure a fim. Ba a wasa da addini. In ka gama auren sai a tambaye ka wannan auren na ka, sai ka ce ai wasa muke yi, wasan kwaikwayo muke yi. Wannan ba daidai ba ne, ba a wasa da addini. Yasa ana magana addini ko hankalinka ya shiga jikinka, ko ga mutum da asuwaki, ko ga mutum ya dangela wando, ka wannan wandon kanin ka kasa ko ka riƙe wani asuwaki kamar itace, to da kake da manzon Allah kake da ya ba da umarni a riƙe asuwaki. Shi yasa ba a wasa da addini. Shi yasa kullum muke jin kunni wa'annan yan arewa masu comedy su daina. Ba a comedy da addini. Da kai comedy gwara ka je kai me ka yi bidiyo tsirara ƙauna wa duniya ya fi maka alkhairi. So da comedy da addini kafirci ne. Wasa da addini ba a yi, ba a islanci da addini, ba a wasa da addini. Amma sun kasa ganewa. To mu yi duk wannan bayanin su kuma sun yaƙin da suke so. Haka ba za mu yi tsira da wa'ancan ba. Shi yasa duk wanda ya ɗauko ƙaramin bidiyo ni bana kula shi. Zan ce ka je ka ji karatun da muka yi, ba ka zo da ƙaramin bidiyo ba. Na'am.
Bayan haka, jiya na ɗan saurari karatun da aka yi jiya.
Na'am.
Na ji hadisan da aka ja akan abin da ya shafi hotuna.
Na'am.
To, wasu sukan ce kai matashi ne, yaro ne, baka gama gane hadisan ba. To shi ne na ce to su kam ya in kai yaro ne, to su hadisan.
A'a, sai ka ce su su bayyana mana, ko ku suka wajen malamansu. Shi ma da tarihi zai zo ya bayyana hadisin, yaro kenan ko? Dan shi ma da tarihi ya zo ya bayani ko? Shi ma kaga yaro ne. Kun fahimta? Haka ake duk wani zamani, in dai ka zo da abin da ya sa mutane, ba wanda za a fara ce maka shine me, kai yaro ne. Mun kuma Qur'ani Allah ya ce wa atainahu hukuma sabiyya, yana jariri, yana tsumman goyo ma Allah ya bashi annabta. Ƙarshe kenan. Addini ba ruwanta da yarinta. Hadisi za ka karanto, hadisin nan ta girme ta girma malamin naka. Saboda haka duk wani hanyoyi ne, ai za mu ta samu hanyoyi kala kala. Kowa zai kawo nashi mai shubuhan, amma su suna ganin sharri ne fa, mun kuma muna kallon mai alkhairi ce. Saboda za ka ga mutum yana kin mutum, kinsa kawai wanda yake, to zai daɗe kafin ya so shi. Amma in ka sa mutum ya ƙi mutum, ran da ya gane fa, ka tashi a aiki. Haka mutum ya maka kallon mutum waye banza, shi kuma ne yana ganin mutuncinsa. To kuskuren da suke kenan su ba sani ba.
Akwai wani yaro, yaron nan bai fi shekara 20 ba. Da muka ga da cikin kasuwa, ya kira ni ce malami, wannan malamin na ana kuje shi, amma ni bai na gane karatu.
To ka gani?
Na ce to kai kana bibiya ka kai ƙarshe, mafi yawan mutane ba sa bi kai ƙarshe.
Ba sa bi.
Eh, kuma sannan ni ma abin da nake so malaman nan su yi. Idan za su yi gayon su, su yi gayon su ɗauki hoto. Amma ƙaryata cewa hoto ba haramun ba ne shine ba da ma su yarda hoto haramun ne, amma su gaskiya za su yi abun su, kaga ba su sun yi zama sun yi fasincin su, amma ba su
Ba su halatta. To ai yana cikin babban hatsarin shine kai zunubi kuma ka halatta.
Ai yanzu akwai mutanen da suna sa wandon su yana kaiwa har ƙasa, amma ba sa ja akan maganar malaman suna cewa wando yawanci don sawo ta ne, ba su da ja. Kaga su suna sun san sako su.
A nan ba matsala dama.
Yawa, su sun san sako suke. To su ma malaman nan da su yarda da cewa hoton nan haramun ne. Yawa, yanzu ka yarda kawai za su yi gayo su, su yi gayo su.
Yawwa, shi yasa da aka ce
Amma dawowa suna halasta shi yanzu shi ne babban Ko ba a samu inda aka toge ba.
an kalata haramun, sunan ka ne. A'a, in ka haramta haramun, Allah ya ce halal, ba ka ce halal ne, wallahi ka zama arni. Annabi wai Fir'auna da Annabi Musa ya zo, ba fa jahili ba ne. A Fir'auna fa ya san Annabi Musa annabi ne. Ya girman kai ya ce ba za a ba. Iblis da kake gani ya fi kowa ilimi. Iblis ba inda ya taɓa ma Allah shirka a Qur'ani. Mun faɗa wani yake ta je shirka. A Iblis bai ma Allah shirka ba. Iblis yana nan aka ci annabi Adam, Allah ya ce masa zai, ya ce ba zan yi ba. Ya ma tabbatar ya ce ma Allah kai ka halicce ni, kai ka halicce shi. Amma dai ba zan sujada ba. To ai shi sa maganar ya musu nauyi da muka ce gwara mazinaci akan mai ɗaukar hoto. Sun san fasaran ai. Sun sani. Yanzu ka ga mazinaci zaka ji ba wani abu. In ka ga malamin ka da hoto ba. Kai sun sani ai karatu aka musu mai nauyi.
Ko musamman inda ka faɗo kake ai hoton gashi wanda suke cewa dai bai da inuwa, da shi ake bauta ma Inyas, da shi ake bauta ma Tijjani.
To Duk sun sani ai.
Aka yi haka.
Duk sun sani. Ai mu ba za ka yi zuwa ka ce aka ci mu da hujja fa, ba alfahari ba. A'a. In dai hujja Qur'ani da sunna da maganar sahabbai, a ƙarya kake. Sai dai za ka kawo hayaniya to sai ka zo ka hayaniya. Amma karatu dai a'a. Saboda kullum a ina muke buɗe littafin muke karanta. Kuma duk littafin da muke karanta littafin malaman da suka yi da su ne. Salihu Fauzan Fauzan duk duniya akwai san halin sunna ne ko? Kullum littafin shi muke karantarwa. Yana maraye. Kuma kullum littafin shi muke karantarwa. Kaga ba ma wata mai hayaniya. Ba mu taɓa ɗauko littafin wani malami da ba a sani ba. Mun karantar da littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, mun karantar da Lamiya na Ibn Taymiyyah. Mun karantar da wannan duka an san su. Saboda haka kawai dai sun rasa da ya sani, daman dole sai suna da wannan makircin ai. Dole sai sun haɗa shi, ai baka nasara daman sai me? Sai wannan abu ya faru. Shi yasa in ba su fito su ma mutane bayani da wuri ba suna asara.
To wannan dalilan yasa na ce ka dinga saurin fayyacewa, saboda yanzu wannan jiragin da aka yi ya sa mutane har waɗanda suke ba sa sauraron yanzu suna sauraro. Duka ko ina abu yana tire, shi yasa nake so a ɗan dinga yayyakewa da wuri-wuri.
Za mu samu abu.
Eh. Za mu zo mu dinga yi inda su kansu masu yankewan za su dinga shan wahala.
Wurin da aka yi magana da ba kai a yi balansin.
Baka ji an ce makiyinka ba, in ka yi su faruwa zai ce ka tada me? Ka tada kura. Haka ƙiyayya ta ƙare ai. To Allah ya kiyaye. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.